إنك أنت السميع العليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. Haka ne, wani lokacin su ce tatsuniyoyi ne, su kansu dai sun kasa matsaya ɗaya, duk dai wai don su ɓata shi. To mu'ajizina suna masu ƙaddara, muƙaddirina suna masu ƙaddarawa la ajaza gajiyawar manitta ba annabiya sallallahu alaihi wasallama, wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin da suke faɗa shikenan, sahabbai kuma shikenan sai su ji tsoro ko ku kaska a ce sun riƙe waƙa ko ka a ce sun riƙe sihiri ko shikenan su zubar su gudu, bayan sun san gaskiya ne, sun san abu. Haka za ka duk mai son ya ɓata abu zai ta ɗawainiya, ya ta ƙaƙaro sharurruka kala kala, wai kai dan ka zubar ka gudu. Sai dai kuma bai sani ba waɗannan abubuwan tun kana ilmul yaqini, tun kana ilmul yaqini. Me ilmul yaqini? Wani mutum mai gaskiya wanda bai taɓa ƙarya ba ya gaya ma ana walima a gidan abokinka. Ai haka yanzu sai shirin tafiya, ka ce kaga ya manta bai gaya min ba, ya sa ai a cewa ne yana walima, amma to bari dai ma uzuri, mantawa ya shagulgula sun mantar da shi. Kaga yanzu ka shirya, mutumin nan ba zuwa ya ba kala, amma dai dan mai gaskiya ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ƙarshen mai gaskiya, su da kansu ka samar mai gaskiya. To kuma ka je gidan, ka zo ka tarar ga abinci nan da abinci da abin sha da waye ga suna akan dining table da an zuba su malam duk kaza kaza. To kuma yanzu ka yi ainul yaqini, kuma yanzu ka gani da idan ka kuru-kuru, akwai zancen kokonto ko shakka a nan? Babu. Ka zauna aka ci da kai. Kuma yanzu ka yi haƙul yaƙini, yanzu ba wai ma labari ba ko ka gani, yanzu ma ka ci. Ka taɓa ganin wanda ya ci ya ƙaryata cewa ba ni ba ne ko na ci? To yanzu kuma ka yi haƙul yaƙini. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin la tarawunna al-jahim thumma la tarawunna aynal yaqin. Alhe kuma ta faɗi ilmul yaqini, ta faɗi ainul yaqini. Can izawaka kuma ta faɗi haƙul yaqini. Fa nuzulun min hamim, to a sauka cikin wutar, a shiga wutar ma gaba ɗaya. Wa tasliyatu jahim, a ƙone da wutar ma, kai kanka ga zama garwashi, Allah ka kiyaye mu. Inna hadha lahu haqqul yaqin. To kai yanzu an yi haqqul yaqin, wa zai ce wuta ƙarya ce? Shi kansa ya zama garwashi yanzu. Inna hadha lahu haqqul yaqin. To ainul yaqini, ilmul yaqini, shari'a. Ilmul yaqini kuma yanzu ka samu imaninta, ka samu imaninta, ɗariƙa hanya. Haƙƙul yaƙini kuma haƙiƙa. Yanzu kuma ka yi ma'arifa, kaga yanzu waye sai ya zo ya ce wai ko zai kama hujja ko zai kai da kawa don ya ɓata abin ko me ya faɗa. Ai yanzu ba wai magana ko ya gaya kai ne yanzu abin. Kamar ya zo yana cewa kai ba samamme ba ne, kai kuma ka yadda ko kai ɓatacce ne ko kaza kaza. To haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sun zo sun karɓi musuluncin na wajen manzon Allah, sun yi la ilaha illa, ya ga abu kaman jazaba ya kama su take a nan su, saboda tatuwan manzon Allah din sallallahu. Idan shehi ya tatu, idan shehi ya tsarkaku ya tata hadaran Allah ta yi tajalli a jikinsa, da mutum ya zo don sai ya shiga hadaran Allah, da mutum ya zo don sai ya sadu da Allah ya zama na kirki, saboda shehin ya tatu garai garai, ya tatu garai. Ba wai wanka ko sa ka ko ka ba wannan ake nufi ba, ya tsarkaku na zuciya, ya yi indima sai da haka duk wanda ya zo zai karɓi ahadin ɗariƙa ake cewa sai ka yi salatul fati uku da niyyar indimasi a cikin hadarar Shehu, sai ka shafe duk gaba ki ɗaya. To yake ne yanzu sai zama na hadara duka. To waye kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam indimasi a hadaran Allah?
Tabaraka wa ta'ala. Da haka duk sahabin da ya zo ya musulunci wajen manzo Allah, ya ga abu kaman jazaba ya kama shi, kuka da hali da kaza kaza. Shikenan Kaisar Rum ya tambayi Abu Sufyanu, suna fita daga addinin sun shiga dan kinsa? Yace a ba sa fita. Yace haka imani in ya kama zuciya. Imani ba wannan hujjoji da adilloli da wannan ka ba shine imani ba. A'a, wannan in wani ya zo ya baka wata hujjar da ta buga ya ka gudu. Sai ko wani ya zo ya caccakuɗa ma karatu yanzu sai ka shakka ta kama ka. A'a, wannan ma'arifa da za ta kama zuciyanka, waye sai zo ya goge ta? Ko kai baka isa ka goge ta bare wani, bare wani. Allah ya riƙe mana. To wai shikenan su kafirai ɗin nan sa'au fi ayatina, suna ɗawainiya cikin Qur'ani dan su ɓata shi, kuma suna ƙaddarawa cewa za su gajiyar da sahabban manzo Allah, kuma duk su yadda Qur'ani su gudu. Wa yusabbidunahu, za su hana su bin Qur'ani kuma su shagalantar da su da wani abu. Dama sai mutum ya kana da abunka mai kyau, sai ya zo ya soma zai shagalantar da kai, ya kawo ma wani abun da kuma bai kai wannan ba ma, duk ga baki da bai kai wannan ba ma, amma dai zai rako shi da ƙarya, ya ma fenti, ya ma kaza kaza. Allah ya buɗa ma basira, ko ka je ka sha wuya tuku, ka ga gani ina kan abina lafiya kalau, ya zo gashi nan ni ban gane wannan din ba, ni na watsar da wancan duk ga baki ɗaya. To ba tun yanzu Allah ya kiyaye ba ka kafirai za ka ga da aka duk wanda ya taso ma da rigima ga ce a ya haƙuri malam, kai dai ba ka iya jana ba, ni ma ba zan iya jan ka ba, to kowa ya je ya zauna, mu bi ka'idar ƙasa, kowa ya je ya zauna lafiya. Suke so su hana su imani kuma su galantar da su da wani abu anil imani gabanin imani, ai ko kuma muqaddirina, ko suna masu zaton ajazana anu, mu ne ba za mu iya kama su ba. A'a, ba wai lalle sun san sahabban ba za su iya bari ba sun yi imani, mu ne dai suke ganin ba mu iya kama su ba, ko ba za su, shine suke yin wannan. To duk masu yin wannan, ulaika ashabul jahim, duk masu yin wannan ɗawainiya ɗin nan don su hana muminai imani ko su kore su daga kan imani da Qur'ani ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to nan su ne amma abota wutar jahannama, Allah ya kiyaye mu.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمني ألقى الشيطان في أمنيته.
Fi umniyati sababin nuzul hadhihi al-ayati, sababin saukar wannan aya, wa ma arsalna min qablika ila, sababin saukar wannan aya, wa qazzallat qadamul mufassiri, Shehu kenan. Shehu Ibrahim ya ce kafan mai tafsiri kan ta sha kasa a nan wajen ta darje. Imamul Muhalli dama Shehu da tafsirin Jalalain yake bi, wani zo kuma ya yi basi can shi ne nan, radiyallahu ta'ala anhu. Yace kafan mai tafsiri ta dirje a nan wajen, Allah ya tsayar da ita. Radiyallahu anhu, shi ma kudubi ne, saboda me ya jawo hadisi ya bi. To kuma ikon Allah, ba za a ce dai bai san me ba, ya san wannan hadisi, duk malaman hadisi ce ƙarya ne. Wanda ya ajiye wannan hadisi ƙarya ya imma da kure imma da gangan. Haka suke cewa maudu'i hadisin da aka ajiye aka yi ƙarya. To za ka samu wani bawan Allah ne ya rawaito shi kuma wani lokacin. To za a ce imma dai da kure ya rawaito shi, kila shi ma haka shehinsa ya gaya masa. Yanzu ganin girman wannan shehin hadisin da ya zo ya gaya masa, ya tsaya ya ƙi bin matanin hadisin, ya je ya faɗa. Kaga yanzu da kure ya faɗa shi. To wani kuwa da gangan dama ya ajiye shi, a'udhu billahi, wannan dai ba za mu dangana muhalli da wannan ba. To kila da kure ya ajiye wannan abu, to abin da ya jawo kafarsa ta darje kenan ko. Huna fa innahu qala, shi mai tafsiri ya ce, Muhalli kenan, Imamul Muhalli, shi ya ce qara annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta bi suratin najmi, surar wan najmi, bi majlisin min Quraish, a mazaunin Quraishawa. Wan najmi ita ce surar Qur'ani da aka fara karantawa a sarari. Ita manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya fara karanta a sarari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da a ɓoye dai ake karanta Qur'ani, sai dai dare a ɓoye aka, su ma kafiran cikin duhun dare za su je suna satar ji, wai me yake cewa ne, za su jijjiyo. To amma dai manzo Allah ya fito rana tsaka, manyan shekun suna zaune duk ga baki ɗaya, zo ya karanta musu Qur'ani. Wannan jin manzo Allah ya fara zuwa ya karanta, saboda abin da wannan jin ta take da shi. To bayansa kuma sai wannan Abdullahi bin Mas'ud, shi kuma shi ya fara shi ma karantawa Sarari dai bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo karanta suratu wan Najm ko ga manyan Qurayshawa duk suna zaune. Ba'da afara'aytumul lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra, inji mai tafsiri, bi ilqa'i shaytan ala lisani, inji mai tafsiri, wai sai shaytan ya jefa a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gairi ilmihi, ba tare da ilimin manzon Allah ba, zaman manzon Allah ya sani ba, bihi tilkal garani qulqula, wa'annan gumaka duk madaukaka ne, wa inna shafa'atuhunna la turtaja, ana ƙaunar cetonsu. Gumaka ba, wa'annan gumaka madaukaka, cetonsu kuma ana ƙauna. Fa farihu bi zalika, ai sai kafirai suka dama ai faɗan da ake da su kenan, sai suka yi farin ciki, kai wannan karatu da daɗi, ai kai wannan karatu da daɗi. Sun ma akabarahu Jibril alayhi salam, sannan malaika Jibril ya gaya masa bima alqaw shaydanu, in ji mai wanda ya rawaito hadisin mai tafsiri ya ɗauka. Malaika Jibril ya ce masa, ya Rasulullahi, shaydan fa ya jefa wani abu a cikin karatunka da isa da haka wayannan mutane suke farin ciki, ala lisani, abu sa harshen kamin zalika. Fa hazan, sai manzo Allah ya bakin ciki. Fa salla bi hadhihi al-ayati liyadma, sai Allah ya hakurkurtar da shi da wayannan ayoyi dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haƙura. Haza qaulul mufassir, wannan shine faɗin mai tafsiri. Masha ala hadisul garani, saboda mai tafsiri ya tafi akan hadisin nan da aka rawaito na garani ku tilka garani qulula din da wa huwa hadisu mawdu', hadisi ne na ƙarya, ƙarya aka yi, imma khata'an imma kuma amdan, ƙarya aka yi. Ma ata illa min dariqil Kalbi, malam Kalbi ne kawai ya rawaito shi, wa huwa kazzabun, shi kuma maƙaryaci ne, da masu hadisi sun ƙaryata shi, ma'rufun bil kadhibi, masananne ne da ɗora hadisai na ƙarya shi Kalbi. Kaga abin da malamai ai suke tsoro, da ga wani abun ko gaskiya ne amma sun san da dugu-dugu ya su gudu, sai su jefar da yi su gudu dan kar yanzu yanzu kaga yanzu wannan shikenan, amma fenti bayan da za a yi masu hadisi karɓa hadisinsa. Wallahi da masu hadisi sun zo zamanin nan, ai da mun shiga uku, babu wanda za su karɓi karatu. Kaga mutum ya shato ƙarya kiri-kiri, ka yaushe ne Bukhari ya zo karɓan hadisi wajen mutum, sai zai a gaya ma, sai dokin mutumin ya gudu ya abu, sai mutum ya haka ya ɗaga rigarsa kamar da hatsi a cikin rigar, ya dinga nuna wa dokin kamar da hatsi, dokin ya dinga, yanzu me laifin wannan? Duk dabarar da za ka kama kayanka, ba fa kayan wani ba, kayanka ba. Sai doki ya zo carar ya kame linzamin doki ya dawo, to a karanta da sai Buhari ya ce shi rigar nan da ka ɗaga dokin nan ka nuna masa kamar da hatsi, da akwai hatsi a ciki, ce a kai ma ai ka san babu. Ya ce o yaudara ce, to ya zan yin aminta da kai, ni ma ba za ka yaudare ni haka ba cikin hadisan annabi. Na haƙura. Ya haƙura ya tashi dokin sai ya kama, ba dokin wani ba. Allah ya sa, gwara da Allah ya sa sun ɗaure hadisan gabaki ɗaya. Yanzu ba laifi tun da dai ga hadisin Bukhari na ɗaure, ko hakan ma ana so ka zama mai tsafta, mai imani, mai kaza, dan hasken abin ya shiga zuciyarka, dan a ga hadisin a jikinka, hasken abin ya shiga cikin zuciyarka. To bare fa kuma da wannan lokaci an gode Allah ya saka musu da alheri malam, sun sha wuya ƙwarai da gaske. Yanzu dai haka wannan fa katon malami ne fa, ba na wasa ba. Na an tambayi Shehu Ibrahim radiyallahu, wai shi wannan abu da masu hadisi suke faɗa, su dubi ƙasaitaccen ma su ce man maƙaryaci ko kaza kaza, ba nau'i na kuma a ce da kaga yanzu mun ce da shi maƙaryaci, gashi kuma azumi miki, ga mu a cikin masallaci, ga Qur'ani a gaba, ba nau'i ne na gulma ba. Yanzu mun ce da wani malami maƙaryaci, Shehu ya ce a ba gulma ba ne, ana kiyaye hadisin manzon Allah ne. In za ka kiyaye hadisin manzon Allah ko za ka kiyaye hadisin kalifan manzon Allah, shin faɗa maƙaryaci maƙaryaci aka sha wuya. To ha gani ga an ce maka ba gulma ba ne, ana kiyaye hadisin manzo Allah sa da haka malamin hadisi sai a hankula, zama da shi sai ka iya, sai a hankula shi, ka zo mar da gaskiya. To kuma shine kuma mai saukin wanda za ka kama, saboda da ka zo mar da hujja da gaskiya kuma shi kenan ai. To kuma kai din ma ka riko hujjar da gaskiya mana, shi kenan ku zauna da lafiya. To da me zai kuma cika da buguzun gaskiya ike na ka riko gaskiya din duk gaba ki ɗaya, amma ban ka riko ba gaskiya ba ka kaɗe duk gaba ki ɗaya. Wa kazzabu, maƙaryaci ne, ma'rufun bil kazbi, an san shi da ƙarya, shine aje. Wa hadha mustahilun, a ce Shedan ya jefa wannan kalma a bakin manzo Allah, wannan ba zai taɓa yiwa ba. Fi haƙƙin nabi sallallahu, cikin haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Li'anna shaytana, domin shaytan idza amkanahu, in haka ta yiwu gare shi, an ya qara ala lisanin nabi, ya karatu a bisa harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fala nu'minu bil qur'ani, to ashe ba za mu imani da qur'ani ba kenan. Kowace aya ka ji da gurbe ka ce to wannan tana daga cikin abin da shaytan ya karanta a bakin annabi. To kai ma musulmi kenan mumini, ya kaga kuma makiyan addini? Ya azu da Allah duk ayoyin ma bayan shaitan ne ya karanta a bakinsa. Kaga ɗaya ko wannan haɗari ya cancanci a ce ba a yarda da wannan karatu ba, ba a yarda da wannan hadisi ba. To tunda da za a zo zai jawo Qur'ani ya zama ba a yarda da shi ba. Fala mu'minu bil Qur'an, to za mu imani da Qur'ani ba kenan. Idan to yayin nan yumkinu anna hazihi al-ayata, sai ka ce wannan aya allati taqaddamat da ta gabata bi qira'ati shaytan, duk wata aya da ka ji wata aya ka ce oh wannan tana daga cikin wanda shaytan ya karanta. Idan na shuku bil qur'an, sai a zo a yi kokonto a cikin Qur'ani. Wani shuku fi nabi sallallahu, sai mu zo mu yi kokonto a cikin manzon Allah sa. Wani shuku fi shari'ati, sai mu zo mu yi kokonto a cikin shari'a. Fa yasidu dinu tama, to me ya rage mana? Inda aka kokonto cikin Qur'ani, aka kokonto cikin manzon Allah, aka kokonto cikin shari'a, ai kuma ba mu da komai. Ita ko yanzu yanzu muka faɗa, so ake tun daga ilmul yaqini ka je ainul yaqini ka je haqqul yaqini, ba kaza ba. To shi ko kokonto yana daga cikin abin da yake rusa ko me ka tara yanzu yanzu. Kokonto shi ne da haka ake cewa ka gudawa minkiri fiye da yadda kake gudawa zaki, saboda kai je jefa wata kalma a zuciyanka yanzu yanzu ka dinga shakka, ni ko abin nan da ya faɗa shi kenan ka faɗi, shi kenan ka faɗi. Kokonto sharri ne ba na wasa ba. To in wannan hadisi sai mu kokonto cikin addini. A azana Allah, Allah ya kiyaye mu min sihhati hadha hadisi, a ce wannan hadisi ingantacce ne, har abada ba zai zama ingantacce ba, ƙarya ne, kazibin ƙarya ne kawai. A azana Allah min sihhati hadha hadisi, inna ma huwa kazibun, ƙarya ne, la asala lahu, ba shi da wani asali, wala yumkinu bi, ba zai taɓa yiwuwa ma da wani hali na daga halaye an yasdura haza, wannan ya faru. Liqaulillahi tabaraka, saboda faɗin Allah, inna nahnu nazzalna zikira wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da Qur'anin nan, mu kuma za mu dinga kiyaye shi. Allah zai kiyaye shi lokacin saukar da lokacin karanta shi da lokacin tafsir da lokacin komai, Allah zai kiyaye shi tabaraka wa ta'ala. To an ce har sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ta shiga, har zikirin ma gaba ɗaya, la ilaha illallah ma da ma'arifa duk ta shiga. Allah ne ya saukar da shi, Allah zai kiyaye shi. Komai sa'ayin mutum, sa'au fi ayatina mu'ajiz, komai ɗawainiyar mutum ya lalata su ko ya hana, ba zai iya ba, ba zai iya ba, saboda Allah ne yake kare. Allah ya kare muminin ma bare abin da muminin da wannan abin ya zama muminin. Wa'annan abubuwan duk da su aka zama muminin din. Allah ya kare muminin ma bare abin da muminin da shi ya zama, to ba zai yiwu ba. Wali kauli da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, walau taqawwala alaina ba'd al-aqaw, da manzo Allah ɗin nan zai ƙaro ƙaro mana wata magana da ba mu gaya masa ba, ya ce mu muka faɗa, la akazna minhu bil, da mun kama shi da zai yi, amma da rigakafi ya fi magani ake cewa ko da ka yi kaza da ai kaza, to ai ka ce na gode Allah da ban yin ba, to ai bai yin ba ko, to yanzu ba hukunci kenan. Sun malaka ɗana min ruwaci, da mun tsinke jijiyar rayuwar ta sama gaba ɗaya, wannan jijiya ta zuciya wanda ita take kawo jini da kaza kaza, sai mu tsinke ta ma gaba ɗaya, to ba shi kenan, ma'ana sai mu halaka shi, a'udhu billahi. Manzo Allah ma bai yi ba. Idan to yayin nan law qala mislu hadha alqawli, da a ce manzo Allah ya faɗi irin wannan magana, law waqa'a bi hadha, da wannan abu da Allah ya ce zai masa da yayi wa annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa idan hadha alhadith mawdu, wannan hadisi ƙarya ne, walaysa fil kutubus sittati, baya cikin littafan nan na guda shida, wannan Bukhari, Muslim, Abi Dawuda, Turmizi, Nasa'i, Ibn Majah, baya ciki. To gabaki da to yan tsagerin yan zamani ko masu karatun zamani suke cewa to da yana ciki ba sai a yadda, ai ba yana ciki ba, da yana ciki dai ba da za su yi ta kawo faskwari ma su yi ta kaza kaza kaza, ko yana ciki ma ba za a yadda ba, bare ma Allah ya sa baya ciki duka baki ɗaya ko.
Inna ma la yati illa min dariqil kalbi. Allah ya kiyaye bai zo sai ta hanyar kalbi. Wal kalbi kullu ahli hadisi, shi ko kalbi duk ma abota hadisi ajma'u ala annahu kazzabun, sun hada akan cewa makaryaci ne, yana ajiye hadisai mawdu'ai, imma amdan ko imma khata, ko da kure ko da gangan. Wa wadi'un lil ahadis, ya sa hadisai da yawa. Wa hadha al hadisu min wadi'i, wannan hadisi yana daga cikin abin da ya faɗi ƙaryarsa. A sahihu, magana ingantacciya ne, ma na kula abin da za mu faɗa yanzu. Annan nabiya sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama qara'a suratan Najm. Haka ne, manzo Allah ya karanta surar wan Najm haula al-ka'abati, daura da Ka'aba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce surar da manzo Allah ya faɗe ta a sarari. Wa awwalu ma sami'at jama'atu Quraish min annabi sallallahu suratan, farkon abin da Quraishawa suka ji a sarari dai ita ce suratul Najm. Falamman ta ila akiru surata, yayin da manzo Allah ya karanto ya karanto har ya zo ƙarshen sura, sajadan nabiyu, sai manzo Allah ya sara saboda wasjud fasjudu lillahi wa abudu, fasjudu wa abudu, fasjudu lillahi wa abudu, ku yi sujada ga Allah. Ita suratul Najm tana daga cikin azaimun wanda kusan dole ne sujadarta, sai dai baka shiri ba ko ba, saboda Allah ce isjada, ku yi sujada ga Allah. Kuma ikon Allah ita aka rawaita cewa duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sujada, amma kuma ga wayansu daga cikin mazhabobi ba sujada a cikin bare tamu ba, amma dai kai sai kai inda dai ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sajadan nabi, manzo Allah ya sujada, fasajadu kulluhum, duk waɗanda suke wajen suke sujada, almuslimuna wal kuffar, musulmin da kafiran duka jami'an dukkan su, illa wahidan minhum, sai mutum ɗaya, saboda abin da yake cikin wannan sura. Fasurata wan najmi, fasurata wan najmi tulwan wa tafahami, tara al-mustafa zaharan wa badnan wa tasfaran bi sirri min asrar al-ilahi al-muqaddam, tara ma hamanin nauma bin nawm mushida ala in sabaha ayyuha ar-rabb waslimi waslami. Kaga to lallai shau ya ce lallai mu karanta suratu wan Najm ko mu fahimce ta, ma ga manzon Allah ciki da bai, zaharan wa badna, fa suratu wan Najm wa tafahum. To saboda abin da yake cikin ta, da musulmin da kafiran gaba ɗaya duk kowa da ya sujada gaba ɗaya, illa wahidan minhu, sai mutum ɗaya ne, Ubay bin Khalaf kila ko wani daga ciki. Kala shi ya ce la ya aluni da wallahi duwa huna ba zai hau kaina ba. Wani mutum ya sai da kamar duwa ba haka zai ko ya gifa zai da raba, wallahi duwa huna ba zai hau kaina, la ya aluni duburi, wallahi duwa huna ba zai hau kaina ba abadan har abada. A kaza timnatan, to sai ya ebi damƙar turbaya min al-ardi wa wada'aha ala jabhatihi, ya sujada a tsaye, amma dai yayi ko amma kuma ta girman kai, shi wai yana ganin mutum ya wannan ai wannan bai yi ba. Faƙala ya kafi ni haza, ice ni wannan ya ishe ni. Faƙutila kafiran, sai aka kashe shi kafiri saboda wannan sujada da bai ba. Wannan sura hadari ce ƙwarai da gaske, a ce ba za a yi mata sujada ba. Faƙutila kafiran, sai aka kashe shi kafiri. Inna mallazi taqulu al-ayatu, abin da aya take cewa, anna kulla nabiyyin, kowane annabi ba asahu Allah, da Allah ya aiko shi, ya ci bil haqqi, zai zo da gaskiya. Dama Allah da gaskiya zai aiko annabi ko. Inna ma shaytanu, to shi kuma shaytani, yulqil wasawisa fi qulubi ba'dhin nas, shi kuma shaytan sai ya zo ya jefa waswasi a zuciyar waɗansu mutane da annabin ya zo musu da gaskiya. Fi qulubi ba'dhin nas fa yakfuruna bin nabi, sai su kafirta da wannan annabi. Fallahu tabaraka wa ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki, yazhabu bima yulqi shaytanu fi ba'd qulubin nas, sai ya tafiyar da wannan waswasi da shaytan ya zo ya jefa a zuciyar ba'adun wa'yansu mutane. Fa yusabbitu bihimul haqq, sai Allah ya tabbatar musu da gaskiya. Fa yu'minuna, sai su imani. Kama waqa'a li jami'in nasi ma a jami'il anbiya, haka ya faru da duk mutane da duk annabawa. Kuma wannan ba ma shaytan ba, ai akwai mutanen ma da su kan za su zo. Wato Utbatu bin Rabi'a mutum ne mai hankali, mutum ne mai tunani, mutum ne bawan Allah. Mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da akwai alheri a cikin mutanen Makka, da alheri a bisa mai jan raƙumin can. Utbatu ranar Badar, raƙumi ja ya hau, aka bisa mai jan raƙumin can. Amma shedan Abu Jahil shi ya hana shi musulunta, shi ya hana shi musulunta.
Saboda ya je ya ce bari dai, ya ce da Quraysha, bari dai in je wajen mutumin nan na tattauna da shi. Idan aljanni ne ya dame shi, ni wallahi zan nemo man mai magani. In wani kuɗi yake so zan tara ma kuɗi na gaba ɗaya in bashi, a zauna lafiya garin nan. In wata mace kyakkyawa yake so, duk ko ƴan waye a garin nan zan kwata in bashi. Kaza kaza. Ya zo ya gaya manzo Allah, ya manzo Allah ya karanta mai hemin gafir zambi wa qabil. Sai da ya zo, ku ji tsoro kar tsawa ta zo muku daga sama. Ya dinga cewa da manzo Allah, dan zatin Allah na haɗa ka Allah kai shiru. Kai ya ce wallahi ban tashi daga gaban sa yadda na tsawa nan za ta faɗo. Ya taso a gigice, Abuja yana ganin sai ya ce wallahi mutumin nan da fuskar da ya tafi ba da ita ya dawo ba. To yaya ya aka yi? Yace na je ya karanta mun wani abu, wannan abun ba maganan mutum ba ne. Kai wannan magana da daɗi take, kai wannan magana da ban tsoro take, kai wannan magana sai ta ɗaukaka ba wanda ya sai rufe ta, kai wannan wato ya sihirce ka kai ma yanzu yanzu ni za a sihirce, ni za a ya ce ya sihirce ka mama, so yake kai ma ka koma ya dinga san ma gurasa da kaza, ni ne kuɗin za a san wa gurasa. Kenan ka a ce an san masa, duk haka ake gaya ka a ce ya je ana ciyar da shi, ciyar da kai kake so kenan ya ki. Haka Umar ya tafi da kalam da ya ki fita Badar. Abu Jahil ne ya zo mar da kaskon turaren wuta da turaren wuta, yake cewa ta jamar turaren wuta, kai amarya ce ai, mace ne kai, mace sai barin kama ma mushi da kwalli ma ka sa kaza kaza, ana so za a fita yaƙi, kai ka zo ka zauna ba ka fita yaƙi. Ai daga nan kuma ya so ba kyarketa ya fita a kashe shi a banza. To haka wannan shine ma'ana. Da duk inda da gaskiya ta so shiga, to kuma wani shaidani zai zo na mutum ko na aljani ya zo ya ma huɗu ba kaza kaza, in ba Allah ya tabbatar da kai ba, Allah ka tabbatar da mu. Yanzu yanzu sai ka ga ka bari da haka sai a kula ƙwarai da gaske. To wannan shine abu, shine abin da aya take faɗa. Inna ma taqulu al-ayatu anna kulla nabiyyin ba'athahu Allah yati bil haqqi, inna ma shaytanu liqil wasawisa fi qulubi ba'd an-nas fa yakfuruna bin nabiy sallallahu alaihi wasallam. Wallahu tabaraka wa ta'ala yadhhabu bima yulqi ash-shaytanu fi ba'd qulubi an-nas ko wa yusabbitu fihim al-haqq, Allah sai tabbatar da gaskiya a ciki. Fa yu'minuna, sai su imani, kama wa ali jami'in nas, haka ya faru ga duk mutane, ma jami'il anbiya, tare da dukkan annaba. Wa ma arsalna min rasulin wa ma arsalna min qablika min rasulin. Dan haka Allah yake cewa ba mu aiko kafin kai na daga wani ma'aiki ba, wala nabiyyu ko wani annabi. Kaga wannan aya kuma ta rabe tsakanin ma'aiki da annabi. Ma'aiki shine wanda aka aiko kuma dole ya zo da littafi. Annabi kuma shine wanda ba a aiko shi ba, sai dai mutumin kirki ne, yana da ma'arifarsa, yana da karamarsa, yana da komai, amma ba a aiko shi ba. To shi kuma sai ya aiki da littafin wani annabi. Annaba suna da yawa, su 120,000 da 24,000. Ma'aika kuwa su 313 ne. Ulul azmi kuma guda biyar, shugabansu gaba ɗaya Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To mu aiko wani ma'aiki ko annabi ba, illa iza tamanna, sai dai in yayi karatu, iza qara, in yayi karatu, alqa shaytanu fi umniyati, alqa shakkan, sai shaytan ya jefa kokonto fi qulubi man yasma'u qira'atahu, cikin wanda zai ji karatun annabin nan, ya shukku fi, sai ya kokonto a cikin sa, hal haza ati min indillahi amla, shi ko mutumin nan daga Allah ya zo ne ko kwa annabi ne ko kwa abu. Fa yansakullahu yubdilu, sai Allah ya bata ma yulqi shaytanu, abin da shaytan ɗin nan ya jefa ga zuciyar mai ji ɗin nan. Summa hikimullahu ayati, sannan yusabbitu, sai Allah ya tabbatar da ayansa fi qulubi man arada imanahu, a cikin zuciyar wanda Allah ya so imaninsa. Wallahu alimu, Allah masani ne bi ilqa'i shaytan, da jefawar shaytan ɗin nan, hakimu, gwani ne fi tamkinihi minhu, cikin tabbatar da wanda Allah ya goge na shaytan din ya tabbatar mar da na imani. Ya fa'alu ma yasha, Allah yana aikata abin da ya so.
ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم.
Allah ya yi wannan ne liyaj'ala ma yulqi shaytan, dan ya sanya abin da shaytan ɗin nan yake jefawa fitinatan, fitina jarraba ce, lillazina fi qulubihim maradun, wanda dama akwai rashin lafiya a cikin zuciyarsu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan mace da miji suke suna faɗa, to fab'asu min ahliha hakaman wa min ahlihi, fab'asu min ahliha wa min ahli in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. A aika dattijai daga wajen ɓangaren matan, a aika dattijai daga ɓangaren namiji su je su yi musu sulhu, su ga In dai da tijan dama alheri suka yi nufi, to Allah zai gyara. In ba dama akwai wanda bai san auren, to ba in yurida islahi wa fi Allah. In ba dama akwai wanda bai san auren, to ba za a yanzu sai na ya taɓa tura wayansu su je su yi sulhu, suka ce ai abun ma ya ƙi auren ya mutu, ce dama ba niyya a cikin ran, dama ba kwa san auren. To shi dama shedan ɗin nan, ko na mutane din ko na aljanun, bai zuwa ya waswasi sai wanda dama can akwai rashin lafiya a cikin zuciyarsa, sai wanda dama akwai, sai ya ganka ɗan ranki ranki, dama kana baina baina muzabzabi na baina zalika, kai mai kana tsakanin gaskiya din, kana tsakanin ƙarya din. To shikenan, in Allah ya sa Allah ya turo ma mala'ika da muminai yan uwanka zo sai wani ba abun gaskiya da haka, sai ka shiga. In ya turo shaidan kuma da shaidanu yan uwansa kuma yanzu sai su fitar da kai duk gaba ki ɗaya. Dan haka ka zama mai ƙarfi a cikin binka da Allah, a cikin bin gaskiya da kaza kaza, yadda ma shaidani ma ba zai ga inda zai shiga a ce a kai wani ai ya riga mahaukaci ne kawai, ya riga ya tafi. To yawwa, to a numina kama amana sufaha, a ce wani ai mahaukaci ne kawai, wani mahaukaci haka shan duk sufa, to yayi kyau, to ga baki ɗaya. To shikenan, shaidan ma ba zai matso kusa ba, in ya isa ya matsa kusa da Sayyidina Umar duk ga baki ɗaya. To ne da abin da fitnatan, wato jarraba ne ko lillazina fi qulubihim, wanda dama akwai rashin lafiya a cikin zuciyarsu, dama akwai munafunci a cikin zuciyarsu. To da shaitan ya zo kuma shikenan, sai Allah ya sai ƙoƙari a ta. Man arada Allahu bihil kufra, wanda Allah ya nufin kafirci da shi, Allah ya kiyaye mu wannan nifaka da munafunci, yabqa fihi ilqa'u shaytan, abin da shaytan ɗin nan ya jefa a cikinsa zai tabbata. Allazi huwa shakku, shine mai shaytan zai jefa, shine kokwanto, wal waswasatu, da tunani dai na kokwanto din. To me yasa zai ce kaza? To me yasa za a yi kaza? To kaza kaza, to kokwanto dai, shikenan mutum ya bata. Wal qasiyatu qulubuhum, da kuma wanda zukatan su ke kasasshiya ce, dama imani bai ga waje ba, dama imani sun riga sun fitsare, za a ce wani ka aishi ga al-mushrikina, su ne mushrikai.
وإن الظالمين لفي شقاق بعيد.
Su dai kafirai ɗin nan, wa inna zalimina ay al-kafirina, su dai kafirai ɗin nan lafi shiqaqi, suna cikin jayayya ba idin mai nisa, kilafin wato saɓani dawilin dogo ma annabi sallallahu alaihi wa sallam.
وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنون به فتخبت له قلوبهم.
Wal ya'lam allazina utul ilma, kuma mun yi haka ne don allazina utul ilma, waɗanda aka ba su ilimi a tauhida, shine kadaita Allah, wal qur'ana, da qur'ani. Domin waɗanda aka ba su kadaita Allah, ga tauhidi ga karatu, kuma an ba su qur'ani kuma, annahu, cewa shi qur'ani nan alhaqu, gaskiya ne, min rabbika, daga Ubangijinka, fa yuminu bihi, sai su imani da shi, shi qur'ani, ko ba su imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama din. Fatukubita, sai ta duma innu, sai zuciyarsu ta nutsu, lahu, da qur'anin nan da manzo Allah ɗin nan, qulubahum, zukatansu, sai zuciyarsu ta nutsu da shi.
وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
Ila siratin mustaqim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala lahadin lazina, cewa Ubangiji mai shiryar da allazina amanu, wanda suka yi imani ne, ila siratin, zuwa tafarki, mustaqimin, madaidaici, dariqin tafarki, mustaqimin, madaidaici, dinul islam, shine addinin musulunci. An ambaci addinin musulunci da cewa hanya, domin shi addinin musulunci yana sadar da mutum ne zuwa yardan Allah. To kaga ashe hanya ce. To kamar yanda ita kuma hanyar nan za ta sadar da wanda ya bi ta zuwa gidan ni'ima kuma. To da haka addinin musulunci ta express ce ga ta nan haɗi zuwa hadaran Allah duk ga baki ɗaya.
ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم أقيم.
Azabun Wala yazalu allazina kafaru, sai dai makafirai ɗin ko ba za su gushe ba, fi miryatin, suna cikin shakkin kokwanto, minhu, daga qur'ani ɗin nan, min alqur'ani, na daga qur'ani ɗin nan, hatta ta ce hum sa'atu, har kiyama ta zo musu, baktatan arabe, hatta ya ci ya yawmal qiyamati, har ranar kiyama dai, yawmal qiyamati, ranar kiyama dai ta zo, aw ya atiyahum azabun aqimu, ko azaba bakararra wadda ba alheri a ciki, azabar da ba alheri. Wai matar da ta haihu ba sai a ce mata bakararra, ko abin da bai kawo amfani ba sai a ce bakararra. To ita ma wannan azaba ba alheri a cikinta, azaba ce yau maqim. Wace ce? Huwa yawmu badr, shine ranar Badar ko duk aka zo aka mai da su bakararru din, aka kakkashe su duk baki ɗaya. To haka Har gobe ba za ka rasa wanda zai yi shakka Ƙur'an nan ba, ko ya shakka wani abu. Ga duk mai duba kebul ɗin nan, kafirai duka baki da wanda Allah ya yi nufin mai arziki ne tun azal, garin binciken, garin binciken, garin binciken, sai ya zo kuma ya musulunta. Garin binciken kuma sai ya zo ya musulunta. To wani Allah ya akwai shi wannan ƙaramin fafaroma na Misira. To akwai wani shugaban wata jami'a, shi ma ɗan addinin nasu ne. To shi shugaban wannan jami'a, saboda tsaban naƙadi, saboda tsaban naƙadi irin na makaranta, har almajirai duk 'yan jami'a sun Misira gaba ɗaya an masa suna cewa shi duk abin da ya ɗauka sai ya fitar da aibi 1000, mai naƙadi 1000 aka sa masa. Duk abin da ya ɗauka sai ya fitar da laifi 1000. To sai wannan babba daga cikin kiristoci ɗin ya kira shi, ya ce to na ji aikin da kake yi, lalle aikin ka yana da kyau. To don Allah ni yanzu duk ba wannan nake so ba, Qur'ani nake so ka ɗauka ka yi wannan, ka jinjina ɗin wannan naƙadi ɗin da kuke yi na 'yan makaranta, shi nake so ka ɗauka ka jinjina. Ga coci ta buɗe ma duk ƙofar kuɗin da kake so za a baka, duk abin da kake so. Yace a shi ilimi zai yi wa aiki kaza kaza. Ai ko ya je ya sa Qur'ani a gaba da biro da takarda, ya dinga tafiya, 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 har sai da ya zo uluhiya ilayya annahu istama'a min al-jinn. Wannan aya qul uhiya ilayya, wahayin abin aka yi, ba nawa ba ne, kaza kaza kaza. Daga nan duk abin da ya ajiye ya wargaje. Yace ina ma ta ƙasa ya fara, amma sai da ya shawo wahala sannan ya zo. To wanda ya ce ni ma gaya min aka yi na faɗa, kuma fi'ilan haka ne. Da ƙa'idar shi balarabe ne, da ƙa'idar shi da aka haifa ɗan Laraba ne, da wani waje bai dace ya faɗi kaza ba. Yanzu amma kuma wanda ya halicci abin ne, shi ma gaya ma aka. To wanda gaya man magana aka yi, ya zo ya faɗa, kai ka ce man me duk gaba ki ɗaya. Ai wannan kuma ma ta jawo ma ya musulunta kuma shi kenan, ya dinga fitar da abubuwa. To wa'insu Allah yana yanzu jibi wannan likita, wannan likita ɗin nan wanda shi ya feɗe gawar Fir'auna ɗin nan, ya feɗe gawar Fir'auna, ya caccaje shi. Me dalilin da gawar Fir'auna nan bata lalace irin gawar shauran gawawakin Misra ba duk gaba ɗaya? Me dalili? Ga ta kuma a ƙarƙashin ruwa aka samo ta, ga kaza kaza. Ba a daɗe da samo ta ba kai sai a cikin wannan ƙarni na 20, ƙarni na 20 da ya shiga aka samo ta. To shikenan ya gama bincike da komai, Faransa ya tafi da wa'yansu daga Laraba da likitocin duniya da kaza da duk wani ƙarshen technology na bincike a wannan lokaci. Ya feɗe inda zai feɗe, ya ɗinke inda zai ɗinke, ya kaza kaza. To sai ce to yanzu dai wannan mutumin duk yanda aka yi koma waye, lalle dai Fir'aunan nan na Annabi Musa ne. Dama yana lalle wanda Yahuda suka faɗa ba shi ba, amma wannan saboda yanzu ga karaya a jikinsa kuma ba a ga karcewa ko wani rauni a jikin fata ba, ga ƙashi ya karere amma kuma fata tana nan lafiya. To lalle wani abu ne ya zo ya abin da ba kuma zai wanda zai buga ya rauna ba. Lalle wannan ƙarfin ruwa ne, ƙarfin igiyar ruwa ne ya kareraya shi haka, amma kuma bai raunana ma fata ba. Sannan kuma ga gishiri a jikinsa, ga gishiri a wani wajen da ya feffeɗe ya ga gishiri a jiki, saboda a cikin ruwan gishiri Allah ya halaka kaza. Ya yi munna ya samo karatu, ya samo abu, yana nufin zai yi hira da masu labarai na duniya ga abin da ya samo. Sai wani abokinsa ya ce masa, kai, kai a hankula fa, musulmi fa sun faɗi wannan magana, sun faɗi wannan magana fa yau shekara dubu da wajen ɗari nawa kaza kaza. Ce ƙarya ne wannan, ya za ka ce sun faɗa? Ka ce wallahi sun ce littafin su ya faɗa, littafin su ya faɗi wannan. To ya ce da masu hirar labarai a bari sai akwai wani abu ya taso kuma. Nan da nan ya yanke tiket ya dawo Misira, ya zo, me musulmi a zahar, me musulmi suka faɗa akan wannan kaza kaza? Ya ba musulmi Qur'ani ne, al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya, wa da aka karanto masa.
Da aka karanta ga manyan farfesosin ga kaza kaza kaza, bai san lokacin da ya tashi ya ihu ya ce na musulunta. Ya tashi ya ihu ya ce na musulunta kaza kaza. To wannan ba zai taɓa yiwuwa ba in ba daga Allah yake ba. Shi ya mana littafin nan Attaura da Injila da Qur'ani da ilimi. Shi ya haɗa wannan ya fitar da Qur'ani shine gangariyar littafi daga Allah, sai da Faisal ya ma kyauta. Sai da Faisal ya ma kyauta. To haka suke, za su je garin kokonto, in Allah ya yi musu masu arziki ne azalan su musulunta, in ba haka ba kuma shikenan su ta dai faɗa ba wani hujja duk gaba gida. To musulmi ma ko kallon su za su duk ko mai mutum ya zo ya faɗa kallon sa musulmi ba ai ba zai yi ba duk gaba gida. To har dai kiyama ta zo musu ko kiyama ta zo musu, aw ya ce hum azabun aqimu, ko azaba wato mara alkhairi ta zo musu wala ta mayar da bakararriya. Huwa yawmul badr, shine ranar Badar aka karkashe su.
الملك يومئذ لله يحكم بينهم.
Mulki dai a wannan rana shine ranar tashin kiyama na Allah ne shi kadai. Kowace rana mulki na Allah ne, amma ya san sanwa mutane a yanzu, an san wa wancan sarki kaza, wancan shugaban kasa kaza, kai ma ka mallaki gidanka, kai ma ka mallaki kanka, ka ko baka da gida ka mallaki rigarka, ka mallaki kayan, kana da akwatinka da ka mallaka, kowa dai yana da dan abin da ya mallaka. Ko baka ka mallaki kanka, ai kai ma sarki ne a kanka, ga dokinka nan kafafuwa kana ta, ga 'yan aikinka nan hannaye, ga 'yan CID ka nan ido, ga 'yan rahoton ka nan, ga 'yan kai ma jikinka gaba ɗaya masarauta ce ba ta wasa ba. To amma ranar tashin kiyama fa, a ko limanil mulkul yau, dama Allah zai ce da yawa kuka yi ta mun surutu a duniya, ni kuma na shiru na ƙyale ku, to yau kowa ya shiru ni zan magana. Na ce na dangi na ne masu girma, inna akramakum inda Allah atqakum, kuka ce ba ku yadda ba sai wani dan wani, yau sai na kaskantar da kowane mai girma, sai na wani zai sha. Inna akramakum inda Allah atqakum. Wannan magana tana da zafi a ranar tashi kiyama, har annaba za su dinga nafsi nafsi, manzo Allah kuma ya ce al'ummarsa sallah. To ranar tashin kiyama kan mulki na Allah ne shi kadai, ba wanda ma zai ma ƙoƙarin ma a ce bar ko da jikinsa ma ya mallaka duk gaba gida. Da haka su waɗanda ba su mallaki ko kansu din ba, fuqara'u ilallahi, su suna can ma fi mashtahatan kusun galibi, su suna can yau ina suke ma bare su mallaki kansu ma bare su mallaki wani. Ai sun dama sun san mulki na Allah ne ta ba. Ya hukumu bainahum, Allah zai hukunci tsakanin su a ranar tashin kiyama, bainal mu'minina wal kafirin, tsakanin mu'minai da kafirai.
فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم.
Wa'anda suka yi imani, allazina amanu, wa'anda suka yi imani wa amilus salihati, suka yi aiki mai kyau, alhukumu hakaza, to su hukuncin da za a yi musu nan, ya hukumu bainahum ko ya hukumu bainahum yawmal qiyamati ko ya hukumu bainahum ko, to ga ɗaya hukuncin, fallazina amanu wa amilus salihati, alhukumu hakaza fi jannatin na'im, to wannan suna cikin aljanna mai ta ni'ima, fadlan min Allah, daga falala daga Allah Tabaraka wa ta'ala.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين.
Ga ɗaya hukuncin kuma na shauran na ɗaya jama'a, dama mumine ne da kafirai ake musu hukunci, kaji hukuncin mumine, to su kuma hukuncin kafirai din, wallazina kafaru, wanda suka kafirci, wa kazzabu, suka karyata, bi ayatina, da ayoyinmu, fa ulaika lahum azabun muhin, azaba shadidun mai tsanani kenan, ko a bar sa wulakanci, za ta wulaƙanta su, ko mai tsanani kenan ta tabbata a gare su.
والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا.
Rizqan hasana. Wallazina hajaru, inda kaga wanda suka yi imani fi sabilillahi, cikin tsaye da tafarkin Allah, da'ati, cikin bin Allah, min Makata, daga Maka, ilal Madinati, zuwa Madina, summa qutilu, sannan aka kashe su, aw matu, ko suka mutu da kansu ma Allah ya karɓi rayukansu, la yarzuqannahumullahu, Allah zai arzuta su rizqan hasana, arziki mai kyau. Huwa rizqul janna, shine aljanna, Allah zai ba su aljanna.
وإن الله لهو خير الرازقين.
Raziki Ubangiji ko shine wato fiyayyen mai azurtawa, tabaraka wa ta'ala, abdalul mu'dina, Allah shine fiyayyen mai bayarwa. Allah ka ba mu.
ليدخلنهم مدخلا يرضونه.
Yalla yudkhilanahum, Allah wallahi zai shigar da su madkhalan, mashiga, yardawnahu, da za su yarda da mashigan nan. Har yau a kibin kamar shi yanzu musulmin muminin shi ya fara wancan ya yi masa, sannan shi ma yake so ya rama. A'a, Saboda Allah ya faɗa ne dan irin kalmar. Kafiran can sun haɗu, suna taruwa, suna so su kawo Madina yaƙi. To maza maza ga nike ma asraransa. Ranar Uhud manzala sa ya zo ya gaya wa Ma'az, ya zo ya gaya wa sahabin nasa Sa'ad bin Mu'az, ya zo ya gaya masa, manzala cikin dare ya zo ya gaya masa ga abin da ake ciki, ga abin da suke ciki. Bai san shi Sa'ad bin Mu'az bai san matarsa tana cikin ɗakin ba. Sai da manzala sallallahu alaihi wasallam ta ce masa, mai gida, ashe haka ya faru? Yace taso taso munafuka, Allah ya kama ki, taso. Ya kamo ta, ya fito yana gudu, ya biyo bayan manzo Allah, ya Rasulullah, wannan taji. A sai manzo Allah ce iyali na ce, ƙyale ta, ba za ta faɗa ba. Sallallahu alaihi wasallam, ita ma iyali na ce, mata kama iyali na ce, ba ta faɗa ba, duk gaba gida. Jibi tsoron kar sirrin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ta gidansa duk gaba gida. Sai da Aisha ranar fatuwa Makka tana soya manzo Allah gari, irin garin matafi da ake soyawa. Sai na buka shigo ce, ke yarinya, tafiya za a yi ne kaza? Ta ce wallahi ban sani ba. Ina? Ta ce ban sani ba wallahi. Kaza kaza. Sai annabi ya ce ke wannan baya daga cikin wanda ake koyewa magana, zo ka ji yadda abin yake, zo ka ji yadda abin yake. To wannan da kaga haka, to wannan shi ake cewa tsaro kafin abin ya faru. In abu ya faru kuma yanzu adalci za a yi kenan, hukunci kuma yanzu za a yi. To Allah tabaraka wa to wa'anda suka yi ramuwa, wannan a gaba ko wa'anda suka yi, muminan da suka yi ramuwa bi misli ma uqiba bihi, irin zaluncin da zulima aka zalunce su da shi, fanta kama min zalimihi, ya rama ga wanda ya zalunce shi. Wannan ta faru, kafirai sun yaƙi musulmi a cikin wa'yansu yaƙuƙuwa da annabi ya tura a yaƙin a cikin wata mai alfarma Rajab. Yanzu akwai sariya ta Nakala da muka kafin Badar, akwai rikicin da ya faru na Rajab. Sahabbai suka yaƙi mutanen Makka a Rajab. Mutanen Makka suka ɗauka Muhammad ya ce shi akan addini yake, yana girmama addini, ga wata mai alfarma ya taka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiga magana, ya shiga yas'alunaka an shahril harami qitalin fi, har zuwa ƙarshen aya. Faman itadi alaikum fa atadu alaihi misli ma atadi alaikum. Ko to ko a cikin watan ne mai alfarma, idan aka kawo ƙasa yaƙi shi kenan ita za ta ce wata mai alfarma muke mu za mu yi a zo a kakkashe su. To abin da Allah yake nufi kenan, kafirai suka kawo wa'yansu daga cikin jama'a annabi akan tafiya yaƙi, amma kuma cikin Rajab ne. Ƙila shi shugaban matafiya din ya ce kun ga lalle wannan wata ba a yaƙi a ciki, amma kuma sai mu yadda wannan su kashe mu, wallahi tallahi mu kare kanmu. Suka yaƙi a ciki suna cewa astaghfirullah, har Allah ya taimake suka kashe wa'ancan kafiran suka gudu. Kila haka, kila kuma sun ji tsoro Rajab ne kasi yaƙin, wa'ancan suka zo suka kakkashe su. Ruwaya ce guda biyu. To shine Allah ya ce a ai ko Rajab ne in suka yi muku haka wallahi ku kan ku tsaya. Famani ta ji to Allah tabaraka ta gaya musu haka. Faman Aqaba bi ma uqiba bihi, wanda ya uquba yayi yaki, wanda ya yaki ramawa bi misli ma uqiba, irin yaƙin da aka kawo masa, ya yaki wanda ya ka suma bugiya alai, sannan aka yi zalunci a kansa, minhu ai zulima, aka zalunce shi bi ikiraji, da fitar da shi daga gidansa, min manzili, daga gidansa, kamar wa'ancan sahabbai da suka aka kakkashe su ɗin nan, la yansurannahu Allah, Allah zai taimake shi.
Wa inna Allah
Inna Allah ko bawo.
Inna Allah la'afuwun ghafur.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala la'afu mai rangwame ne alal mu'minina ga mu'mine yaƙin da suka yi a cikin wata mai alfarma ɗin nan, gafurun mai gafara ne lahum gare su an kitalihin ga yaƙin su fi shahril harami, a cikin wata mai alfarma, idza qutilu fi, idan aka yaƙe su fa a ciki, ba kuma haka kawai su mu'mine din su je su faɗa wa mutane da yaƙi a cikin wata mai alfarma ba. Shi sa ake Allah wadai da hukumar musulmai ma da suke ganin su musulmai Iraki ɗin da suka kashe Saddam, ko ma me yayi, ko ma me, amma a ce a cikin wata mai alfarma Zulhajji a ce a kashe babba irin ko ma me yayi, Ba wani hujja da za a taka ɗin nan. Ba a kawai musulmi ya taka wata mai alfarma ɗin nan ba, koma a bari wata mai alfarma ya shige mana, in ma kashe shin za a yi da kaza kaza. To yanzu ba ma waye ko an cuce Ahlus sunnati ko an bata musu rai ba, yanzu an taka alfarmar wata din. Yanzu kaga sahabban nan fa kare kan suka yi ba, amma ake cewa to dai an gafarta, an yi rangwame an gafarta. To da su suka je suka faɗa wani ba, ai kaga yanzu ba zancen wani rangwame ko an gafarta. To kila ma wa'ancan kashe su, kaga sun mabugiya alai, kashe su ma duk aka yi. Amma Allah tabaraka ta ke cewa to duk wanda aka ƙara kawo a cikin ku musulmi, aka ƙara kawo mai yaƙi a cikin wata mai alfarma ɗin nan, ya kare kansa, ya rama a cikin wata mai alfarma din, ba komai na yafe, lalle sabo yayi. Ba wai bai sabo, yayi sabo, amma kuma wannan sabon kuma ya zama na dole. To na yafe, na gafarta duka baki ɗaya. To wannan zai nuna musulmi su ga girman wata mai alfarma ƙwarai da gaske. To idza qutilu fihi zalika.
ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير.
Zalika nasru, wannan taimako ɗin nan da nace zan taimake ku, bi anna Allah, dan kusan cewa Ubangiji fa, kusan lalle gaskiya ne, na ce zan taimake ku gaskiya ne, amma na ce ku shiri kuma ku taimake ni, ku ɗau makami, ku ɗau abu, ku yi yaƙin shiga. To ni kuma taimako na yana nan, zan taimake ku. Inda za ku san taimakon nan gaskiya ne, bi anna Allah, cewa Ubangiji yulijin laila, shi yake shigar da dare fin nahari cikin rana, yulijin nahara fi, shi yake shigar da rana cikin dare. Ma'ana kana yanzu muna cikin rana, tun yanzu alfijir ya keto, rana ta ɗan soma budewa, ta ɗan soma budewa, har ta zo a zahar kata 12, a ce garjin rana, har kuma ta yi zawali, ta ɗan gota, ta soma, a ce rana ta soma karyewa, ta soma karyewa, har a zahar kuma a taho, a taho, har a zo la'asar, a ce rana la'asar ta ai rana gari ya yi sanyi, har a zo kuma a ce ai la'asar sakaliya, yanzu ranar ma ta tsufa ta yi fari, ita ma yanzu duk furfuta, wai kamar ta tsufa, da ja ce, ai kuma da la'asar ga ta yi fari, ta yi fari kuma shikenan ma kuma har ma ta zisa shi, har ma ta je ta faɗi, har ma ta je ta faɗi. Duhu yana matso ku dai, duhu yana matso ku dai, sai ga yanzu duhu ya zo ya shafe hasken. Haka bakin dare har a je wallahi idza asasa, dare ne duhun nan kaza, har kuma shi ma kaɗan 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 har hasken asuba ya fara, hasken alfijir, hasken kaza, har shi ma gari. Allah ne yake haka. In an zo yan ilimin kimiyya kuma su ce yanzu duniya ta kalli rana kenan. To yanzu gari ya waye, idan ta gota kuma dare ya yi, idan ta kalla, duk dai ana kan, ana tafi. Ana addini bai saba wa ilimi ba. Su su faɗi nasu, mu kuma mu duk dai ɗaya aka faɗa. To duk haka ne. To Allah mai ƙarfin yin wannan, yudkilu kullu minhuma, ya shigar da ɗaya cikin wannan fil akhir, ko bi an yuzida fihi, ko kuma Allah yakan ƙara dare a wani lokaci. Yanzu idan sanyi ya zo, sai Allah ya kwashi awa 3 a cikin rana, sai ya ƙara wa dare. Lokacin sanyi rana an kwashe awa 3 a cikin, mu irin tamu tana a wani garin ma za ka ga ma ba ranar ma kwata-kwata, a cikin dare ake. Yanzu in kai arewacin duniya ɗin nan, to ai cikin kankara ake, cikin dare ake, cikin sai kai watanni nawa ba baka ga rana ba, duk gaba ki ɗaya. To wanda to in kai kuma arewacin duniya, in kai arewacin duniya kuma a cikin rana ake, shi kuma sai kai wata nawa su kuma baka ga dare ba, ba yadda za a yi ka ga dare, su kuma ba su da dare. Da su kuma to duk waɗannan sai dai su dinga kaddara lokaci. A cikin ranar za ka kaddara yanzu alfijir ya keto, ko kuma su kula da gidan rediyon Maka, idan ta ce alfijir ya keto, to yanzu su kuma sai a bar sahur. A cikin rana ake fa. Su kaddara kuma azahar ta yi, su kaddara kuma la'asar ta yi, su kaddara kuma magariba ta yi, a cikin rana ake. Su kaddara kuma isha ta yi. Haka ake. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan dujal ya zo, ranarsa ta farko daidai take da shekara. Sahabbai suka ce, to ya Rasulullahi, ya za mu sallah? Sallah ta rana ɗaya ta ishe mu ko kuma? Manzo Allah ce, a kaddarawa za ku. Rana ɗaya ce amma kuma shekara ce a ciki. Haka za ku kaddara a ta sallar kullum, a ta sallar kullum, a ta sallar kullum, har kuma a ce yanzu wata, a dai a cikin rana ɗaya kuke. Rana ta biyu kuma wata guda.
Rana ta biyu, ta uku kuma sati guda, rana ta huɗu kuma shauran kwanakin duniya duk gaba ki ɗaya, shauran kwanakin duniya. To kaga sai a kaddara shi yasa ko dai a samu wanda suka sa su dinga kaddara musu lokaci da ko kuma su dinga yin da agogon Maka, tunda ita ce garin da musulunci Ummul Qura din duk gaba ki ɗaya. To in lokacin sanyi zo sai Allah ya kwashi awa 3 a cikin rana. Mu a irin garuruwan mu nan, mu yanzu garuruwan mu tsaka-tsaki ne, tsaka-tsaki ne. Rana awa 20 da rana awa 12, dare awa 12, tsaka-tsaki ne ka gani. To in sanyi ya zo sai Allah ya kwashi awa 3 a cikin rana ɗin ya ƙara wa dare, sai dare ya fi tsaho. Idan zafi ya zo, garji ya zo kuma sai a kwaso awa 3 na dare sai a ƙara wa rana kuma, sai ita kuma rana ta fi tsaho. Haka za ga wayansu lokutan rana ta fi tsaho, wayansu lokutan ta haka za. A irin wayannan garuruwa namu mu'tadilai da su ake, amma wayansu garuruwan ma ba su da rana, wayansu garuruwan ma ba su da dare duk gabaki ɗaya. To Allah da yake wannan, yake shigar da wayannan, ya shigar da dare cikin rana ɗin nan, ya shigar da rana, ya kwashi na wannan ya ba wannan. Allah tabaraka da yake wannan da an yazida bihi wa zalika min asal qudrati. Ai wannan ya nuna ma girman ikon Allah ko da ikonsa da cewa lalle zai iya taimakonka duk gabaki ɗaya. To wannan zai nuna ma ikon Allah Tabaraka wa ta'ala da abin da ya alƙawarta na daga nasara, domin mai iko akan wannan mai iko ne a bisa ya taimaki muminai.
وأن الله سميع بصير.
Kuma Ubangiji sami'u mai ji ne da du'a al-mu'minina, addu'an mu'mini. Allah mai jin addu'an mu'mini ɗin nan ne, wanda ko su ba su suke yaƙin ba, amma kuma suna yi wa sojojinsu kuma da suke yaƙin, ko suna yi wa kalifan da yake yaƙin, ko suna kaza kaza. Su suna zaune a gida, su ba sojoji ba ne, su ba a kwashe su tafi yaƙin ba, amma suna nan suna ta addu'a, Allah ka taimaki wani, Allah ka taimaki shugabanni, Allah ka taimaki su wani, Allah, kamar yadda muka bayani je. To Allah mai ji ne ga addu'ansu, basiru kuma mai gani ne bihim da su, haisu da ala fihimul imana, ta inda ya sanya musu imani, fa ajaba du'a, sai ya amsa addu'ansu. Allah ka sa mana imani, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya daga cikin sharadin karɓar addu'a duka baki ɗaya. To
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما تدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Kuma duk an yi wannan zalika nasru, wannan taimakon aidan komowa dai dan kusan bi anna Allah, Ubangiji tabaraka wa ta'ala, huwa al-haqq, shine tabbatacce, Allah shine gaskiya, Allah shine tabbatacce. Wa anna ma tad'una min duni, duk abin da kuke kira ba shi ba, wa huwa al-asnamu, su ne gumaka ɗin nan ko, huwa al-batil, ai wannan ƙararre ne kawai, za'ilun, gusashe ne duk gabaki ɗaya, gusashe ne duk gaba ɗaya, la baqa alahu, ba wanzuwa gare shi. Wa anna Allah huwa al-ali, wa anna Allah, Ubangiji kuma huwa al-ali, shine al-ali maɗaukaki, ala kulli shay, abu sa kowane abu, bi qudratihi, da ikonsa, al-kabiru wa ba allazi yasghuru kulli shay'in siwahu, da duk wani abu ba shi ne yake kaskanta, tabaraka wa ta'ala. To tanan zaka san haka ma ko wasilolin da addinin ma yadda, wabtagu ilaihi wasila, addini ya yadda a kama tsani ko wasila. Kai a imaninka musulmi ka san dai tsani ne kuma dole ka bi tsarin nan, amma dai ka san Allah ne mai, to duk tsarin da kan ba zai cuce ka ba. Wannan shine aqidar musulmi gaba ɗaya, ko su roƙi walin, ko su roƙi annabin, ko su roƙi kaza kaza, a aqidar sun san dai Allah ne mai yi. Saboda musulmi ɗin nan ko mu masu tawassuli ɗin nan ba dabbobi ba ne da za zo ka gwada maka gani, ce ne mu je kabarin wani kafirin mu wasila mu gani saje. An kaga mutane ba dabbobi ba ne, mutane suna bin suna cewa muna neman albarka, su sun san da albarkan ne, su sun san da albarkan ne. Wanda bai kai da baka san albarka ba to matsa, to bare kuma Allah ne tabaraka wa ta'ala ya ce su ko sun bi wasila ma. Yayi dai mawakin ƙasar mu yana cewa in ban da nufin Allah guru baya magani ko laya ko. Wannan shine karatu. To nufin Allah din ai shine magana, tunda dai akwai nufin, kowa ya san in ban da nufin Allah to, amma kuma an yadda ka tsari, ka sa yan gadi, ka ɗau bindiga, ka ci tuwo, ka ci wannan duk wasila ne. Da Allah zai iya kusa da kai ko baka ci tuwo ba, to kakka ci ma duk gaba ki ɗaya. Ai Allah zai iya kare ka ko ka je ka kwanta kan titi, to je kan titi ka kwanta man dafta taho, ka ce Allah bai iya kare ni ne.
A ai yanzu ka mutu ma wai ka kashe kanka. Sai ka bi tsari, ka bi tsari, komai tsari, komai sai kaga Allah a hannun wani ya danka shi. Komai rayuwar mu akwai mai busa rai, mutuwar mu akwai mai ɗaukar rai, kabari akwai masu kula da kabarin, wuta akwai mai ita ƙofar ta maliku, aljanna akwai mai ita, ko me akwai mai shi, sako ma akwai annabawa, Allah ya fi mu kusa da su, sako ma kaza, komai haka za a gani. To duk irin wayannan cakudin karatu da rashin inda za a je, in aka ce za a ƙa'ida sa komai ma sai a lalata. A'a, komai tsarin Allah ne tabaraka wa ta'ala, amma dai ka san Allah ne mai yi tabaraka wa ta'ala, kuma da nasosi da kuma yadda mutum kuma ya cakuɗa da ganga, wannan kuma sunan sa wanda ya cakuɗa da ganga. To Allah shine gaskiya, shine matabbaci, duk abin da ba shi ba ko za'ilu busasshe ne, halin la baqa da ƙararre ne, ba wanzuwa gare shi.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة.
Alam tara, alam ta alam baka sani ba ne, ai kai sani annallaha tabaraka, wannan tambayar ta tabbatarwa ce. Ai kai sani annallaha Ubangiji anzala minas sama'i, ya saukar da ma'a ruwa daga sama, ai madarar shine ruwan sama. Fatusbihu lardu, sai kasa ta waye gari mukhdarratan, ta yi kore, da kasa ta yi fatsi, ga ta nan ta bushe ta yi abu, amma yanzu Allah ya saukar da ruwa kuma shikenan ihtazzat warabat, sai ta kumbura kuma shikenan a zo a iya karta garma, a yi huda, a yi kunya, a yi kaza, sannan kuma a zo a yi shuka, a zo a yi kaza, kuma yayin ƙasa kuma ta yi kore, kai ko ba ku shuka ba ma ciyawa daga Allah kuma ya ta fito, sai ga kuma yanzu ƙasa ta yi kore shar, ta yi kyau, kuma ko ina ka kalla kana jin daɗi, kuma manomi yana kalla ga hatsi nan ga kaza kaza, har ta kai har wata rana a zo a girbe, har ta kuma koma inda take. Inda kasa haka haka dukkan mu muke, mu ma kaman gonakin ne, hatsin ne kawai, tun babu mu ha a ɗiga manin, har a haifi, tun yaro yana kwance ba a ga, har ya soma rarrafe, ya soma lekowa, har ya soma tafiya, har ya soma guje-guje, har ya soma fitowa waje, har shikenan, har ya kai ƙarshen girmansa, har ya dawo tsufa ne ya kuma koma ɗaki. Ina a ce wallahi ai ka san girma, ai kai girma, kuma an koma ɗaki, ya koma da yana ɗan yaron da ɗin nan, kuma a ce kuma ma ya koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To Allah haka yake saukar da ruwa sai ƙasa ta yi kore bin nabati da tsiro. Wa hadha min asar qudrati, wannan yana daga cikin gurbin wato ikon Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
إن الله لطيف خبير.
Ubangiji latifu mai tausasa ne bi ibadihi, Allah ka tausasa mana, fi ikirajin nabati, cikin fitar da tsirrai ɗin nan bil ma'i da ruwa, kowa ma kuma da ruwa ma ya rayu duk gaba ki ɗaya ya rayu. Ko khabiru masani ne bima fi qulubihim, da abin da yake cikin zukatansu, inda ta'akiril madari, lokacin da ruwa ya zama bai sauka ba ɗin nan, abin da za su dinga faɗa a cikin masu imani su ce daga Allah ne, kuma su je su yi ta addu'a su yi kaza kaza, wanda kuma bai da imani ya yanki ruwa ya ki zuwa kaza kaza, ya ta dai Allah dai ya san kowa dai da abin da yake aikatawa. To
له ما في السماوات وما في الأرض.
Ma fi samawati, abin da ke samman bakwai, ma fil ardi, abin da yake kasan bakwai na Allah ne, ala jihatul mulki, mulkin Allah ne, ba abokin tarayya ga shi.
وإن الله لهو الغني الحميد.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala huwal ganiyyu, wallahi mawadaci ne an ibadihi ga bayinsa duk gaba ki ɗaya, hamidu abun godiya li auliyaihi ga waliyansa.
ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره.
Alam tara, ai ta alam baka sani ba ne annallaha, ai ka kuna ganin kun sani Ubangiji tabaraka wa ta'ala sakkara lakum ma fil ardi, Allah ya hore muku duk abin da yake kan ƙasa, minal baha'im na daga dabbobi, da abin da yake kan komai Allah ya ɗin nan na shugaba ne dan adam. Duk abin da Allah ya, hatta mala'ikun gabaki ɗaya, dan kai dan adam aka yi su, dan haka duk aka yi su kafin ka zo, dan dan adam aka yi su. Shi ko dan adam shine kalifan Allah. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, kai kalifan Allah ne, kai shugaba ne. Allah a cikin hadisul qudus Allah ya ce dan adam, kai dan adam, kai na halice ka dan ni, komai kuma na halicce ka, na halicce shi dan kai. To kakka je ka shagala da naka ka manta kai na waye. Kakka je ka shagala da abin da dama dan kai na yi, ka manta da wanda kuma shi kuma dan ni na yi ka. Nan ni na yi ka me? Ka bauta min, kai ma'arifa, kai kaza, ka san hadaran Allah.
Dan wannan Allah ya yi ka, shikenan ka ba wa Allah abin da yake kanka, yi abin da yake karfinka. To komai ku Allah zai hore ma duk gaba gida. Ya zo duniya iwa wanda ya min hidima hidima ke kuma. Duniya wahalar da wanda ya ƙyale ni ya ƙi na ke kuma ya bi bayan ki, to kuma wahalar da shi ke kuma duk gaba gida. To ba wai ma'anar wannan magana ba za a nemi duniya ba, za a nemi ba, amma dai ka san wannan dai kana neman abin da za ka kai bakinka, ka ciyar da iyalinka, ka ciyar, ka yi sadaka, ka yi kaza kaza. Amma magana yadda take kai na Ubangiji ne, kai bawa Ubangiji ne, ibada aka turo ka da kaza. In ta ki samuwa zo ka tare wajen Allah. Ita sallah, kan duniya nan ta hana ka sallah, kan duniya nan ta hana ka ma'arifa, kan duniya nan ta hana ka bin Allah, kan duniya nan ta hana ka alheri, kan duniya nan ta kaza kaza ka, shikenan tara ta kono ne bata cuce ka ba. Shine abin da to Ubangiji tabaraka wa ta'ala sakara lakum ma fil ardi, ya hore muku abin da yake kan kasa, min al baha'im, na daga dabbobi, wal fulka, gashi nan sai mu yanka su. Dan adam ne kawai Allah ya yarda ya kama dabbarsa, halittan Allah ce ba halitta ka ba, ka yanka ka ci. Amma ba adam ba wanda yake da wannan abu ko, saboda dama dan shi aka yi. Wal fulka, ga Allah ya hore muku jiragen ruwa, gashi nan jiragen ruwa tajrifil bahr da take gudu akan ruwa, lirrukubi dan ku hau, wal hamli dan ku dora kaya. Wani jirgin ruwan na hawa ne, wani jirgin ruwan na kwantenoni ne gaba ɗaya za ka gani gashi nan, wani jirgin ruwan na fetur ne gashi nan, wani jirgin ruwan na gas ne gashi nan, jirgin ruwa ne kilomita kaza a kansa, wani jirgin ruwan shi kansa airport ne gashi nan, da Allah ya nuna mana a wannan zamani duk gaba gida. Wani jirgin ruwan ka ji ganga miliyan kaza yake ɗauke da ita na fetur, da wani abu zai same shi ya lalace ko ko ya huje, sai kaga ana ya teku za ta gurɓace fa, maza maza a kai ɗauki saboda irin man da yake cikinsa. Amma gashi ne yana tafi a kan ruwa, a yanzu za ka ɗauta tsakuwa ka jefa ita lime ita kuma. To Allah ya mana wannan duk mu nemi arziki mu shiga haka. Kuma wani jirgin ruwan kuma na fasinja ne duk gaba ki ɗaya za su hau su tafi. Shine da rukubi dan hawa, wal hamli dan ɗaukan kayan ku, bi amri, wannan da horon Allah ne, bi iznihi, da izininsa.
ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه.
Haka kuma Ubangiji ya yamsuku sama, shi yake riƙe da saman nan, mi an taƙa, cewa ba za ta faɗo ba, alal ardi akan ƙasa, illa bi iznihi, sai da izininsa. Wani ɗan dutse ya kubto daga wani tauraron ya zo ya keto wannan duniya tamu, ya zo ya daki wani waje, a ce ai aradu ta faɗa musu, aradu ta faɗa musu, wannan da izinin Allah ne. To ko wani girgijen ya yanko ya abu kaza, amma dai a ce saman nan ta rikito kuma ta zo ta danne ƙasa, Allah bai shirya wannan ba. Gida sai kiyama, kiyama ma ba faɗuwa ta danne ƙasa ba, kekkecewa ta idan sama'un faɗarat, kekkecewa za ta yi duk gaba ki ɗaya kuma ta abu. Kuma babban abin mamakin ƙasa, saman nan ba ta da shishike ginshiki, filoli da suka tare ta, ba wata fila da ta, ba inda za a ce waje kaza shine filan sama, shine ginshikin sama, babu. Kuma abu mamaki, ƙasar da muke kai ita kuma akan ruwa aka shimfiɗa ta. Kai shimfiɗa ƙasa akan ruwa mu gani. Da ka yi haƙa daidai hammata nan sai ka taɓo ruwa. Akan ruwa muke kuma. Ruwan nan bai rauzaye ƙasar nan ba mu rubza, saboda za ka je inda kuma ba ƙasar ma ruwan gaba ɗaya. To bai rauzaye ƙasar, ya rauzaye ta, ya rauzaye ta har mu waye gari kawai muna cikin ruwa ba. Ita kuma saman da ba ta da ginshiki ɗin nan da komai, ita kuma bata faɗo ta danne ƙasar ba. To kai in ba Allah ba waye sai wannan tabaraka wa ta'ala. To Allah ya riƙe sama kuma bata faɗo ba akan ƙasa ko an taƙa ala ardi bi izin illa bi izin, wannan duk da izinin Allah ne tabaraka wa ta'ala. To in ta faɗo ko batuliku duk sai ku halaka.
إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Allah mai tausasawa ne, mai jin kai ne, mai rahama ne ga mutane tabaraka wa ta'ala. Fi taskiri, cikin sakare mana dabbobi da jiragen ruwa da jiragen sama ma da komai, cikin riƙe mana sama da ya bata faɗo ba.
وهو الذي أحييكم ثم يميتكم ثم يحييكم.
Wa huwa Allah shine wannan da allazi ahyakum, shine ya raya ku, bi insha'ikum, shi ya kage kuma shi ya fara kuma ba kuma duk gaba ki ɗaya rayuwa kenan. Summa yumitukum, sannan Ubangiji ya karɓi rayukanku, in dan tihaya ajalukum, in ajalin kowanne ya ƙare to kuma sai ya mutu. Summa yuhyikum, sannan Allah ya sake raya ku inda ba'as, lokacin tashin kiyama.
إن الإنسان لكفور.
Shi dai dan adam dai mai butulci ne, butuli ne dan adam da hagan shi na, amma duk da haka dan adam bai gode waɗannan abubuwa, ko bai kula ma ni'ima ba ne. Ni'ima sai ta An ce akwai ciwon da kowane ciwo akan iya samun magani, amma akwai ciwon da ba shi da magani. Allah ya ma ni'ima har ka manta ma ni'ima ce, har ma baka ma haka manta ma ni'ima ce, baka gode masa ba. Da haka mutum ya ta gode wa Allah cikin alhamdulillah, Allah na gode wa ni'imominka na sarari da na ɓoye, wa'anda na sani Allah da wa'anda ma ban sani ba, amma ni'ima ce Allah, na gode Allah Tabaraka wa ta'ala. To gashi nan ya ta gode wa Allah. To dan adam al-mushrik, shi kafiri ake, innal insana al-mushrika, kafiri ake nufi. La kafuru, wallahi butuli ne, lini amillahi tabaraka, da ni'imomin Allah, bi tarkihi tauhidahu, da ya bar kadaita Allah kuma ya je ya samo wa'ansu gumaka. Shi da kansa ya san ƙarya ne ba su suka yi wannan ba, amma ya zo ya haɗa su da nan. To haka kuma kai ma muminin kai ta yin tauhidin kuma haka zama, kai ma musulmin kai ta yin tauhidi haka zama mumini, muminin ma kai ta tauhidi haka zama arifi kuma. Kila wai ko ka aga ka dan tagaza, kai ma akan haɗari kake, ko aga ka dan tagaza. To
لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه.
Likulli ummatin, ga kowace al'umma da Allah man saka mun sanya mata shari'atan shari'a, hum nasikuhu ai amiluna bi, su masu aiki ne da wannan shari'a. Kowace al'umma tana da shari'arta kafin shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta zo ta shafe shari'o'i. Shari'ar Annabi Ibrahim tana nan, tana nan, shari'ar Annabi Musa ta zo ta shafe ta. Shari'ar Annabi Musa ita aka dinga aiki da ita, ita aka dinga aiki da ita. Shari'ar Annabi Isa ta zo ta shafe ta. Kafin Annabi Ibrahim akwai shari'a Annabi Nuhu, akwai shari'a Hud, akwai shari'a ma'aika da suna da shari'a. Kowanne ya zo sai ya shafe na baya. Yanzu Annabi Isa da ya zo wahala ya ce ya shafe abin da Attaura ta yi. Attaura ta ce kaza, ta ce to ni kuma na ce muku kaza, na ce muku kaza. Suka zo, kaga yaron nan da ya zo kwanan nan, wai shi zai zo ya ɓata wannan littafin da duk annaba mu da shi muka dinga ita, ani ma an ban nawa. Wal uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaikum. Yanzu shi shari'a sa ce tasa. To har kuma shakundin ta zo shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kuma duk wani wanda zai ce zai bi Allah a kowane addini, to yanzu ya bi shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ita ce shari'a da ta shafe, ba a kanta aka fara ba, ba wai musulmi ne muka kago ba, a haka aikin Allah yake. Shari'arsa ce ya saukar da ita, kuma ya kawo wani zamani, ya kawo wani annabin, kuma ya ba shi wata shari'a da zai bar waccan. Allahu alam, addini ba a shigar da irin abin da zan faɗa, amma kila kuma yanzu wannan zamani da wannan annabi ya zo, kila kuma shi ne abin da zai zo da shi ya dace da wannan zamani, ba wancan ba, duk gaba ki ɗaya. To haka haka, to dai haka dai Allah ya ga dama. To kuma mun gode Allah. Yanzu daktan da muka faɗa da ba gashi nan ba yayi littafi, ya haɗa Taura din, ya haɗa Injila din, ya haɗa tsohon ahadi din, ya haɗa sabon ahadi din, ya haɗa su da Qur'ani, ya sa technology a gaba. Sai ga sai da ya watsar da wayancan duk gaba ɗaya, ce Qur'ani ne kaɗai ya dace da technology. Duk gaba Qur'an da Bible da science, ba haka ya littafin ba. In aka littafin yana nan ko, amma sai gashi ya tabbatar cewa Qur'ani ne ya tafi da ilimi, ya tafi da technology. Wayancan da ake cewa na wajen Allah din ne, musulmi suka ce dai to wannan dai lamarin Allah ne, amma dai mu dai mun gode dama kuma dan haka wannan Qur'ani ya kaza kaza. Ibn Hazm ko yayi littafi ma yayi naqadin, ya jinjina din gaba kida, ya ce duk waɗannan yanzu littafan da ake cewa ma na saukaku ne daga wajen Allah da tsohon ahad da duk ƙarya ne, duk sai da ya faɗi laifinsu. Kuma har su ɗin wa'yansu Kiristocin da wa'yansu Yahuda ɗin kuma suka tafi akan abin da Ibn Hazm ya tafi da shi. Kuma ba yayi ne dan waye ko yana so ya zage sa, a'a, ilimi ne, a ilmance ya bi magana daga ce ya Allah zai kaza kaza. To haka ne. To yanzu duk kowanne an ba shi shari'arsa, amma dai su dawo shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan suka yi kuma to shikenan, to fal yahkum halul injili ma, to su je su yi aiki da shari'a ta su ne. Ai dai kowa shari'a sa dai ba ta ce ya sharri ba ko ba wata shari'a da inna Allah ya'muru bil fa inna Allah la ya'muru bil fahsha. Ai Allah dai bai horo da alfasha ko da ba wanda zai yi ta'addanci ko ba wanda zai yi barna ko ba ya ce ai Allah wallahu amara bi haza. A wannan yayi abu kwa. To ko kiristoci ko suwaye su ma su je su karanta, in sun yadda sun bi shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ta dace da zamani, ta dace da wayewa, ita ta dace da komai. In ba haka ba su bi tasu, abu ne mai kyau, su ma su zama kaza. Kuma fi'ilan an ga wa'yansu daga cikin kiristocin masu zuhudu, masu gudun duniya. Shehu radiyallahu yana cewa abu mamaki, aƙidar Yahuda ta fi aƙidar Nasara daidai.
Aqidar ga Yahude a aqida, amma kuma Nasara ya fi imani, ya fi gudun duniya, ya fi zuhudu. Jibi irin wannan malaman su gudun duniyar su, za a ga su bayan su ma a Lagos ko a su ko takalma ma ba su da shi, kaza kaza da zuhudu da kaza kaza. Shi ko bai Yahude san duniya da irin na bai Yahude, so yake ma kowa ya shekara 1000. Ba za ka taɓa ganin mai san ita da haka su aƙida ta ɓaci da abubuwa kaza kaza, amma asalin aƙida su sun tafi kyau. Amma waɗannan kuma sun fi tsoron Allah da ƙanƙan da kai da kaza da kaza. To kowa ɗin nan da ka gani ko akwai shari'arsa, sai dai kuma in wannan shari'a ta zo sai ta shafa wata, in wannan shari'a ta zo sai ta shafa wata, har ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta zo ita ce ta ƙarshe. Fala yunazi'unnaka.
فلا ينازعنك في الأمر.
Kassi jayayya da kai a cikin lamari. Su kansu sun sani, su ma ta wa'yansu suka shafe tasu ta tabbata. Annabi Musa ta Annabi Ibrahim ya shafe ko ta annabi tasu ta tabbata. Shi ma Annabi Isa ɗin su ma kilo su san ta wani suka shafe ta, me ya jawo suke cewa an kashe nasu? Zaman lafiya ya sa a zo a kama mutum a kashe? Ai Yahudanci suka Annabi Isa zo ya ɓata musu karatu, duk yayi kaza kaza, shi sa suka ce sun kashe shi. Mu kuma a gidan ba su kashe shi ba, amma kuma ba rigima, walakin shubbiha lahu, kamanta musu akai. To su can a bakin su sun kashe shi, mu kuwa barrafa Allah, su kuwa sai bayan ya kwana 3 a mace sannan duk dai ai dai mun tafi dai da an daga shi ko da an daga shi, kuma duk mun yadda zai dawo duk baki ɗaya. To ai su ma na wani suka shafe, to su ƴan mai da nono ne wani ba zai zo ya shafa nasu ba. Kai ma an ka shafa na wani, kai ma wani zai zo ya shafa naka. Har wannan da ya zo daga Allah, dama haka annabawan suka faɗa, shine kitabu, shine khatam wa khataman nabiyyi, shi ya zo ya cika annabawa ɗin duk gaba ɗaya, ko shi ya zo ya buga annabawan su ma gaba ɗaya. To wasiƙa ko in aka sigine ta aka buga stamp kuma ai shikenan, za a ƙara wani rubutun a kai ko za a ƙara, ai shikenan. To duk ɗaya, duk dai manzo Allah shi ya cika, ko manzo Allah shi ya zo ya buga stamp duk gaba ɗaya ya yi dai, to ai shikenan ya cika annabta duk gaba ɗaya. To tunda kuka san kuma kun shafe nau'in su, kuma yanzu sai ku abu, in ba haka ba to kowa ya je ya yi nasa, ba rigima, ba rigima a cikin addini, sai dai in mutum ta'addanci kuma da fitina yake so. Amma fala yunazu unnaka fil amri, kar su zo su ce za su jaya da kai cikin lamari, ka ce musu ai dai komai kun sani, malamai ne ku, to me abin rigima? In za ku bi ku, in ba za ku bi ku je ku yi naku, kowa ya je na, akwai rigima a ciki ko yuradu bi, ko shi kansa annabin ake nufi, yayi nesa dai amma shi kansa ake nufi. Ai la tunazi'uhum fi, kakkai jayayya da su cikin lamari. Za su ce ma ai suna da nasu. Kalu ta zuru ba yanzu Shehu da aka ja an ce zai ce Mabaroma, Shehu ya uzuri ya ce a ba kuma me dalili? In ya je ce ya kira shi zuwa addini, ce zai to ni akan me nake? Ni ma ba akan addini nake ba. To ka je ka ce da mutumin da yake wanda zai ce akan addini, to washe za zai bi? Amma ba ma guje kan wannan ya san ba akan addini yake ba, wannan sai ka kira shi. Amma wancan shi babba ne ma kuma wanda an yarda ka girmama shi kai komai ma akan washe aka ce ka je ka zo kiransa addini, ya to ni akan me nake? Duk gaba ki da ai haka shikenan ba. Fala yunazi'unaka fil amri, babu abu. Ko kai annabi kakkai jayayya da su a ciki, za su tema suna kan addini, shikenan in sun bi ka to in ba su bi ka ƙyale. Kuma haka musulmi suke tafe, wannan shine hukunci, ba ruwanka da su, kowa ya abu. Dukkanmu 'yan ƙasa ne, dukkanmu mu kiyaye ƙasarmu, dukkanmu mu zumunci, mu yi alherai, mu yi zumunci, duk kaza kaza. Imanin kowa da aƙidarsa, dan kowa ya san masallacinsa, kowa ya san cocinsa, kowa ya san abu. Ko wannan shi ake cewa wato zaman lafiya da san abu, ma'ana kowa ya je ya nasa. To fala yunazu innaka fil amri, ko a cikin lamari, ai amru zabihati, in ji mai tafsiri Muhalli haka ya faɗa, lamarin yankan hajji ɗin nan, domin kafiran ne shi a wajensa ba ta yanzu wa'yancan masu addinatai ba ne. Kafirai ne suka zo suka ce da manzo Allah sallallahu alaihi Muhammadu, shin dabba ta mutu waye kashe ta? Yace Allah. In muka yanka kuma fa, ya ce ku kuma yanzu kuka yanka ta, Allah ne kashe amma kuka yanka. To Muhammadu, ka ce ka a ci yankan Allah, ka ce ka a ci mushe Muhammadu, yanzu sai yankan da mutane suka yi, yanzu Muhammadu addinin naka ne. Allah ya ce ai su kan sun san wannan dai kawai da nan su bata ma rai ne kawai kaza kaza. Da ta mutun nan An ji Allah ne ya kashe. Yanzu mu ma da muka yanka ai mutuwa ce ko? Amma ya ake mu muka sa wuka muka yanka ta. To yanzu waccan da ta mutu, eh Allah ne ya kashe ta, amma me ya kashe ta? Ai kuma yanzu dole a tambaya, wata cuta ce ta kashe ta? Cutan nan iya ta dabbobi ce, ko cutan nan wacce in an ci wannan dabba ita ma za ta shiga cikin dabban nan? Yanzu ko a hikima ko a likitanci ma ko a lafiyarsu ma ai ya cika a ci mushi. Me ya kashe shi? Corona ce ta kashe shi wanda in kai ma ka ci shi kenan kai ma corona ta kama ka. Ai ga yanzu ko Allah bai ce ka a ci ba, ai yanzu duniyar nan ko mutum ma aka ya corona ta kama shi, ai fakin ɗinsa za a yi kai ya harbi wani, bare nama. Nawa ne turawan suke kona kaji gidan gona gaba ɗaya a zo a binne? Nawa ne suke yanzu Australia ta ko in ka ga raƙuma wajen miliyan nawa da ta harbe ta kona, har mutanen Sahara suke ta mu wallahi ta da kawo mana shi sai mu gyara. In kaga kaji miliyoyi an binne su, kaga kaza kaza, duk tsoron a ce kar abin su. To wannan yana daga cikin sirrin hana cin mushe da Allah tabaraka. A su kuma kafirai ba su da wannan hankali, su dai kawai ya za abin da Allah ya yanka kashe ka ce ba za a ci sai abin da dan adam ya kashe. To amma Allah sallallahu Allah to aka kai jayayya da su a cikin wannan. To wannan kenan mai tafsiri shi yake ta. To in haka ya tafi akan wannan tafsiri haka ne, amma kuma wannan aya kamar ta zo a bayan abin da Allah tabara likulli ummatin ja'alna man sakan hum nasiku, kowace tana da shari'anta, magana dai tasu ce duk gabaki ɗaya ko. To abin da suke ce masa, kalu suka ce ma qatalallahu, yanzu abin da Allah ya kashe Muhammadu ai a haƙƙo an ta'kula, ai shi ya fuka ci min ma qataltum, da abin da kuka kashe. Haza jidalun badin, wannan jayayya ce batacciya. Kana yulqihil kufar, haka kafirai suka dinga jehota. Walakin la tatanaza ma'a, kakkai jayayya tare da su ko cikin soke shari'o'i duk kakkai jayayya tare da su.
Wad'u ila rabbik.
Kira zuwa Ubangijinka ne, ila dinihi, zuwa addinin Ubangijinka.
Innaka la'ala hudan mustaqim.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wallahi kana kan shirya addinin, kana kan addinin mustaqimin madaidaici.
Wa in jadaluka fa qul illahu a'lamu bima ta'malun.
In suka zo suka ce sai sun yi jayayyar da kai kuma fi amr dini, a cikin lamarin addini, kaga an dawo, fa kul, ka ce musu Allahu alam, Allah shine masani bima ta'malun, da abin da kuke aikawa. Fa yujazikum, zai saka muku alaihi akansa. Wa hadha qabla al-amr bil qitali, mai littafi ya ce wannan tun gabanin ai horo da yaƙi ne. Idan an ce ta Makka ce, idan an ce ta Madina ce kuma ai kuma uzina an riga, ko da muka taho ma yanzu abin an riga an yi izini yaƙi duk gaba ki ɗaya. To yaƙi ai ba ce mu je mu faɗa wa kuma masu addinatai ba, ai ba wanda musulmi da kaga tana nan a kanta. To kuma kila kamar yadda mai littafi ya faɗa, kafin a izini horo da yaƙi ne.
Allahu yahkumu bainakum yawmal qiyamati fima kuntum fihi takhtalifun.
Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya hukumu bainakum, zai hukunci tsakaninku, ayyuhal mu'minuna wal kafiruna, ya ku ne da kafirai, yawmal qiyamati, ran tashin kiyama, fi ma kuntum fihi taktalifuna, cikin abin da kuke saɓani a kansa. Bi an yaqula kullum min al fariqaini, shine kowanne daga cikin jama'un nan guda biyu zai faɗi kilafa qaulil akar, sabanin abu. Dama ai saɓani kenan, kai ni ga abin da nace, wancan ce to ba komai, ai dai za a tafi lahira. Allah Tabaraka wa ta'ala zai hukunci a tsakaninmu.
Alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fis sama'i wal ard.
Alam ta'lam ai istifham, Allah Ubangiji ya alamu, ya san ma fi samawati, abin da ke saman bakwai, wal ard, abin da ke kasan bakwai.
Inna zalika fi kitab.
Wannan ma zikira, abin nan da aka ambata, fil kitabi huwa lawhul mahfuzi, haka yake a rubuce a cikin allan lawhul mahfuzu.
Inna zalika ala Allah yasir.
Inna zalika ai ilma ma zikira, sanin abin da yake cikin saman bakwai da abin da yake cikin ƙasan bakwai, yasiru, mai sauƙi ne ala Allah Tabaraka wa ta'ala, Sahalu, mai sauƙi ne ala Allah Tabaraka wa ta'ala.
Wa ya'buduna min dunillahi ma lam yunzil bihi sultana wa ma laysa lahum bihi ilm.
Sai gashi kafiran nan kuma dai har yau ko wai abduna suna bauta, ayal mushrikuna, ka mushrikai ɗin nan suna bauta min dunillahi, ko wani Allah, ma lan yunzil bihi, abin da Allah bai saukar da a cikin bauta masa ba, sultanan hujja, huwal asnam, su ne gumaka. Allah bai faɗa a cikin karatu a bauta wa gunki ba, min jihatul wahayi, wahayi bai zo a ce a bauta wa gunki ba ko, wa ma laysa lahum bihi ilmu, kuma ba su da ilimi akan haka, dalilin akali, ta hankali abun bai yiwu ba, ta wahayi ma abun bai yiwu ba, ba su da hujja ta wahayi Kuma ba su da hujja ta hankali. A hankalce ma kai ka sassaka Allah, ai kai ya dace ma ka zama Allah. Wannan shine a hankalce ko? To kuma ba wani karatu da ya zo da shi bari a ce yanzu karatu ka bi karatu kawai ka sa hankali a ciki. To ba hujja, ba mantiki, ba ruwaya ta karatu, kuma ba wani mantiki da mutum ya zo da shi ko? Ma'ana annaha alihatun, cewa ita iyayen gida ce, ba su da hujja a kanta.
وما للظالمين من نصير.
Sai azzaliman nan, kafiran nan, mushrikan nan ko ba su da min nasirin, wato mai tattare musu azaba, yamnawa anhum, mataimaki da zai hana a yi musu azaba na tashin kiyama, ba su da shi.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر.
Wa idza tutla alaihim, idan aka karanta musu ayatuna, ayoyinmu, min alqur'ani, da qur'ani, bayyinatin zahiratin, mabayyaniya, ta'rifu, sai kai sani, fi wujuhin, a fuskokin su, ay allazina kafaru, wanda suka kafirci nan, munkaran, abinki, inkaran laha, kin karatu, ay asaruhu, sai a ga gurbin kin abin nan na zuciyarsu a fuskarsu. An ce ai dama ko ita fuska wato fasara mai fasara ce ta abin da yake cikin zuciya ko, to sai a ga kin karatun nan a cikin fuskokinsu, minar karahatu wani abu, sai a ga duk sun ɗaure fuska kuma ya fara karanta mana kanka, sai rikici kuma sun ɗaure fuska. To
يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا.
Har ma su kusa yin tumbe ma, har su kusa ma kawo duka kuma, ko su kamu, ya ƙauna su afkawa billazina yatluna alaihim, wanda yake karanta musu ayatina, ayoyinmu, ya qabiduna alal qur'ani, ko su damƙa akan qur'ani, hatta law qadaru, da sa iya ma lawaqa'u, da sun afka ma alal qari, a bisa mai karatun, wa ba da shubi, wato sun yi riko da shi, da ma'ana sun halaka shi ko sun dake shi ko sun yi wani abu. To
قل فأنبئكم بشر من ذلكم.
Gaya musu, ba dai karatu kuke ki ba, to bari in gaya muku abin da kuka fi ki a cikin karatun. Wani gaya musu, a fa'una biyu ku yanzu mana ba ku labari bi sharri min zalikum, abin da kuka fi ki a cikin karatun, bi akraha, abin da kuka fi ki shine sharrin a nan din. Abi akraha ilaykum min alqur'ani, abin da yafi qur'anin ma kiyayya a wajen ku, almatlu'i alaikum, abin da ake karanta muku ɗin nan, antum takrahuna alqur'ana, ku kuna kin a karanta muku. To unabbiukum bi shay'in takrahunahu ashaddu min alqur'an, zan gaya muku abin da kuka fi ki na daga qur'anin nan. Me abin da kuka fi ki? Gashi nan.
النار وعدها الله الذين كفروا.
To abin da kuka ki ci gashi nan, zan gaya muku cewa ku yan wuta ne kenan. Dama ne don ga yana tsoron wa'azi, dama dan ka a gaya masa sakamakonsa ko to kaza kaza. To tunda ma dai ba wai wa'azin suke yi ba, sakamakon wa'azin. In mutum ya dai aka za a karanto hukuncin alƙali, ba wai laifin yanzu sakamakon yake tsoro. To bari a gaya muku sakamakon. Dama wuta dai kuke, to yan wuta ne kuma duk gaba gida. To su kuwa babban azaba kenan a ce musu ga su yan wuta ko. To annaru wa adaha Allah, wuta Allah ya alƙawarta ta ga allazina kafaru, wa'inda suka kafirci. Huwa annakum jami'an min ahlin nar, shine ma'anan maganar da yake na cewa ku yan wuta ne duk gaba gida. Wa hadha, wannan magana, ashaddu alaikum, ita ta fi tsanani a gare ku, min alqur'ani, daga qur'ani.
وبئس المصير.
Tun da makoma in dai ta zama wuta ne, Allah ka tun da ita. Kai kara.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له.
Ya ayyuhan nasu, ya ku ahli makkata, ya ku yan Makka, mutane da kuma mutanen duniya ma gaba ɗaya, da yan technology ina suke, duk masu kere-kere, duk masu ci gaba, duk ina Turai, ina kaza kaza, da kafiran da ma wanda ba kafiran ba, duk wani ma ɗan technology yau ya zo ya sauya. Yau Allah zai buga misali, Allah da kansa ba ne mutum ba. To ya ayyuhan nasu, ya ku duk mutane, ahli makkata ne, kuma duk duniya ma gabaki ɗaya ko yau duk kowa ya saurara ya ji. Buriba masalin, Allah tabaraka ta'ala zai buga misali. Fastami'u lahu, to ku shiru ku ji. Allahu tabaraka ta'ala, Ubangiji, baraba masalan, ya buga misali, to fastami'u li hadzal masali, ku ji wannan misalin. Me misalin da Allah ya buga?
إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له.
Wala to huwa ga misalin da Allah ya buga. Innal ladzina tad'una, abun nan da kuke bautawa, ta abuduna, kuke bautawa, min dunillahi, ba Allah ba, shine gumaka, gairi wa humul asnamu, su ne gumakan nan ko, lan yakalu zubaban, har abada ba za su halicci kuda guda ɗaya ba. Zubabu, zubabatu, kuda guda ɗaya shine kuda ko.
Zubabu kuma tarinsa ne. Me yasa aka ce da kuda zubabu a larabci? Mu dai kuda ba mu san me daga me aka, me yasa suka Laraba suka ce da kuda zubabu? Ai daga zabbu ne, wai abu ne da zaka dinga yin haka in yana binka kana kore shi, kana yin daga nan, saboda zabbun da kake wannan kore aka ce zubabu. Ai wani kalifa daga cikin kalifofi ko Walidi ne yana kan kujera, kuma kuda bu ya bi shi ya haka, kuda ya bi, sai ya kalli wani ya ce wai me yasa Allah ya kuda ne? Ya ce dan ya wulaƙanta masu tsaurin kai irin ka. Da kai Allah yake da wai me yasa Allah ya kuda? Ya ce shi kuma malamin da ya ga ya wulaƙanta Allah, shi ma ya wulaƙanta shi. Ya ce dan Allah ya kaskanta masu tsaurin kai irin ka. Kai ɗin nan da duk ga masu takobi nan a kewaye da kai, ba wanda ya isa ya matso kusa da kai, amma ga Allah ya taso da dan wani ƙwaro ya hana da za, kuma ba wanda zai iya kawo sara da takobi ya ce zai kori kuda yanzu ya daki hancin kalifa ko kaza kaza. To shi na a nan zubabu, saboda kore shi da ake. To abin nan da kuke kira ba Allah ba, lan ya khluqu zubabu, har abada ba su halicci kuda ba. Lam yaqdiru ala khalqi zubabatin, ba su iya. Kuma ina yin technology su ma ku zo, har abada ba za ku iya halittan kuda ba. Ko a iya robo dai, roba na kuda ko wani inji dai ya dinga tashi dai, amma ya zama mai rai da hanji da kashi da adadin kwanakin kuda, kwana 40 yake a duniya. Da ya kwana 40 ɗin nan da kaza, kuma kuda wa'azi ne, garin kwaɗayinsa yake mutuwa. Shi duk inda kaga ya faɗa kuma ajalinsa yana nan. To duk dai da wa'azuzzuka da yawa a cikin kuda da yawa da kaza kaza kaza. To har abada dai ina yin technology, kuma har abada ba za ku yi kuda ba. Kuma har abada kuma wani ya yi saka shi nan dai a shiga a zo da kuda ne duk kaza kaza ko. Lan ya khluqu zubaban, ba su iya halittar kuda ba ko wahidatan ma, ko da guda ɗaya, zubabatun wahidatan, kuda guda ɗaya ma, mace da namiji da ana ce masa zubabu, ba su iya halittar ta ba. Wala ujta ma'ula, kuma ko duk sun haɗu, duk a haɗu, kafiran su haɗu ko gumakan su haɗu. Idan ta ma'al asnamu jami'an, da gumakan duk za su haɗu, bi ijadi zubabatin, cikin su zo da kuda guda ɗaya, wahidatin ma kadaru, ba su sami iko ba. Haka yan technology ba duk gabaki ɗaya sa zo da kwaikwayonta dai, sa zo da robanta dai, amma a ce an zo da kuda abu, kuma kudan nan a ce ya faru daga lalacewar wani abu, ko lalacewar nama, ko lalacewar fura, ko lalacewar kaza, shi dai daga lalataccen abu dai. Daga nan kuma zai Allah ya halicci kwansa, ba wai wani kuda ne ya zo ya zauna ya yi kwan ba kaza, ba shi da shi. Daga lalataccen abu ya faru. In kwansa fari ne baki ya fito, in kwansa baki ne fari ya fito. Da abubuwa dai da kuduran Allah da tabaraka ta'ala take cikin kuda da yawa. To
وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه.
Kuma baran gaya muku ma, ba wai ma a halitta din ba. Yanzu wannan turarukan da kuke shafa wa gumakan da za'afaran din da kuke shafa musu, to ko da kudan ya sauka akai ya dan kwaci wani abu a ciki, gunkin ba zai iya kwatowa ba. Ba ma ya halicci kudan ba. A yanzu kudan ya zo ya dan satan ma dan turaren nan da kuka saka masa. To in ya sulubu musu babu, in kuda ya zo ya musu sane, ya dan sace musu dan wannan turaren da kuke sa musu ko? To shay'an wani abu mimma alaihi min ad-dibi, na daga turare, wa za'afaran da za'afarani ko almuladdakina, wai gunki kuma an kera shi kuma sai a jika za'afaran sai a shafe shi kuma dan shi ma ya zama balarabe, shi ma ya zama ja. Allah ya sauke, kuma Allah ya amma fenti da kaga dai abin da ba kanta. To lan ba su iya ba. Wa in sulu su ba shi an ko la yastanqizuhu minhu, ai la yastariddunahu, ba su iya dawo da shi ba, minhu, daga wajen wannan kudan da ya ƙwace musu.
ضعف الطالب والمطلوب.
Li jahlihim, saboda gumakan sun jahilci. Yu'alliquna diba wa za'farana ala al-asnam, su kafiran suna ratayawa gunki ɗin nan turare da za'afaran ta'ziman lahadan girma mata. Fa ya qau zubabu, sai kuda ya haukanta ala sanami akan gunki na ya sulubu ma ludika bi, ya dan eba abin da aka shafa musu. Wala ya kadura ala dardi, gunki nan dai ba zai iya kora kudan nan ba. Miskinu, Allah ya ki gunki. Miskini ko da ya kori kudan ba, ake da dan adam ka iya haka. A shi yanzu gunkin ko ya iya haka ma ba zai iya ba. Li ajzi, saboda gajiyawarsa. Ba kai fa ya abuduna shi, ba kai ba yuba, to ya za a ce an bauta musu akan cewa su shuraka alillahi wa abokan tarayya na Allah ne. Ba ufa dalibu, ba ufa dalibu, Al'abidu mai bautan, wal matlubu da abun bautawa dai kai lalle sun yi rauni. Allah yaki da mai bautar da iya da Allah da wanda yake wanda duk dai wayannan raunana ne, ko kuda ma ba su iya halitta ban ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ki mutumin nan ko kuda ba zai iya halitta ba, ko kudan ma ya ƙwace ma wani abu zai iya ba, amma ga wani ya dage yana bauta masa wai Allah ne. Kai Allah haƙi miskinai, ba uba ɗalib wal madalab, kai da mai bautar da abun bautar da Allah haƙi tabaraka wa ta'ala. Da aji tausayin su dai, aji tausayin su, wai dai an faɗi raunin su dai duk gaba ki ɗaya. Kuma wannan aya mu'jiza ce ta Qur'ani, har yau ga ta nan. Haji Mushiriya ce har yau ga ta nan tana fito na fito da duk wani ɗan technology in ya isa ya kuda. Ba ma wai kafirai ba, a bazancan kafirai duka da duk wani kere-kere da technology da aka ci gaba, ina China din, ina kaza, in sun isa su yi kuda kuma irin na Allah ɗin nan, ba su yi wata roba ba. Akwai robobi gashi nan a iya ga kuma ta yi tashi din ta yi kaza, a ɗaura mata kyamara a yi kaza kaza. To sun yi ƙoƙari dai, amma wai dai su irin na Allah ɗin nan ya zama mai rai da hanji da komai da fuka-fukai da kafafuwansa da komai da kaza, a ba su iya ba. Lau fa ɗalibu wal maɗlub, mai bautar da abu bauta duk sun yi rauni. Allazi ya abudu hadha da'if, wanda yake bauta wannan rawana da'iful aqali, lalle ba shi da hankali. Wal ma'bud allazi la yaqdiru an yakhluqa, shi ma abun bauta da bai iya halittan kuda ba, wala yastari da minus, ba zai iya kwato wani abu a wajen kuda, da'ifun aidan, shi ma wannan rarrauna ne ƙwarai.
ما قدروا الله.
Alhamdulillah, za mu shiga wani abu, za mu dan gudan wasan nan a tiyar salatul fat. Ana.